إنه كان ظلوما جهولا. ليعذب الله المنافقين والمنافقات والمشركين والمشركات ويتوب الله على المؤمنين والمؤمنات وكان الله غفورا رحيما. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي له ما في السماوات وما في الأرض وله الحمد في الآخرة وهو الحكيم الخبير. يعلم ما يلج في الأرض وما يخرج منها وما ينزل من السماء وما يعرج فيها وهو الرحيم الغفور. وقال الذين كفروا لا تأتينا الساعة قل بلى وربي لتأتينكم عالم الغيب لا يعظب عنه مثقال ذرة في السماوات ولا في الأرض ولا أصغر من ذلك ولا أكبر إلا في كتاب مبين. ليجزي الذين آمنوا وعملوا الصالحات أولئك لهم مغفرة ورزق كريم.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن دعا بدعوته وسن بسنته إلى مدين. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. وبعد، أحييكم بتحية الإسلامية المباركة العاطرة، وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da safiya na ranar Litinin a yau 10 ga watan Ramadan. Ci gaba da tafsir na Alkur'ani mai girma da muke gabatarwa a wannan masallaci mai albarka. Muna karatu ne a cikin Suratu Ali Imran. A jiya mun tsaya akan aya ta 25. Yau insha Allahu ta'ala za mu ƙarasa bayani akan ayan, sannan mu ɗauru zuwa ga inda Allah maɗaukakin sarki ya kaddara. Allah maɗaukakin sarki ya ce, Qulillahumma malikal mulk. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
Na'am.
قل اللهم مالك الملك تؤتي الملك من تشاء وتنزع الملك ممن تشاء وتعز من تشاء وتذل من تشاء بيدك الخير إنك على كل شيء قدير.
Na'am. Na'am. Allah Maɗaukakin sarki yake bayani bayan jiya mun yi bayani akan wannan aya, Qulillahumma malikal mulki, ka gaya musu Allah Maɗaukakin sarki shine wanda mamallakin duk wani mulki da kuma mai mulkin, kuma shi ke ba da mulkin. Tu'til mulka man tasha, Allah kai kake ba da mulki ma wanda kai so, wa tanzi'ul mulka mimman tasha, kake karɓan mulki a hannun wanda ka so.
Wa tu'izzu man tasha'u, Allah madaukakin sarki kai kake ɗaukaka wanda ka so. Wa tudhillu man tasha, Allah kai kake kaskantar da wanda ka so. Biyadika alkhair, a hannunka alkhairi yake. Innaka ala kulli shay'in qadir, lalle Allah madaukakin sarki mai iko ne akan komi. A jiya mun yi bayani dangane da abin da ya shafi wannan aya. Muka ce insha Allah ta'ala bayan mun gama yin bayani akan matsayin siyasa da masu aƙida na wato ainihin aƙidan da ta fito a wannan lokaci, ita ce aƙidan da jagora na wannan aƙidu wani matashi a Suleja yake jagoranta, ita ce aƙida ta 'yan tawagan zaɓe haramu na Muhammad bin Muhammad na Suleja. A jiya mun yi bayani mai tsayi da aƙidarsa da yadda ya ɗauko da kuma inda ba za ta kai shi makanin ta tsira ba ko na tsira ba, ta hanyar da ya kamata malamai da matasan malamai su tashi su yaki wannan aƙida nashi, kasantuwan yadda yake yada aƙidan a TikTok da yadda kuma matasa suke bibiyansa. Mun yi iya bakin ƙoƙarinmu wajen ganin cewa matasa da yawa su fahimci ina ya dosa da kuma hatsarin abin da yake ɗauke da shi. Iyaka namu isarwa ne, Allah Maɗaukakin sarki shi yake kai abin yadda ya so. Bayanan da muke ɗauke da shi a yau bayanai ne wanda za su alakantu da abin da ya shafi mulki da kuma wake ba da mulki. To sai gashi a jiya cikin ikon Allah ɓeran faira ya fito da wani magana wanda maganan nan ta ratsa kowa. Shine maganan da ya fito yake yi akan maganan takarar da Professor Isa Ali Pantami ya tsaya. Yake magana yana kira da babban murya zuwa ga dukkanin wani muridi na Shehu Tijjani kada ya kuskura ya sake a yaudare shi, ballantana ya kai ma matakin zai ji ma zai zaɓi Professor Isa Ali Pantami. To alhamdulillahi, na rantse da Allah ni godiya na masa akan wannan. Wallahi Allah ya saka masa da alkhairi. Ban taba masa addu'an Allah ya saka masa da alkhairi ba sai a jiya. Ka san dalili? Dalili shine abin da beran faira ya fito ya ayyana aiki ne wanda na rantse da Allah sai mun yi wata 6 idan mun faɗi wannan magana muna faɗa da jahilai kafin mu iya fahimtar da su. Cewa su gane cewa addinin sufaye daban yake da addinin musulunci, abin da nake faɗa ko da yaushe. Ba yadda za a yi ba sufi ya ƙaunace ka a cikin zuciyarsa, wallahi sai dai ƙarya, sai dai ba sufancin yake yi ba. Amma matuƙar mutum yana addinin sufanci, ba yadda za a yi kana kan aqidan Ahlus sunna wal jama'a ya soka, ba zai taɓa yiwa ba. Wannan ita ce sunnar rayuwar. Amma abin da ya bani mamaki shine sai gashi mutane suna mamaki wai yaya za a yi wannan magana ya fito ta bakin ɗan ɗariƙa irin haka yana cewa kar a zaɓi Ahlus sunna. A ka manta ne a ƙasan nan wato ainihin tsoho ya taɓa fitowa ya faɗa akan cewa Allah Maɗaukakin sarki lokacin da aka zo za a yi zaɓe, ina tsammanin 2015, tsoho sai da ya fito ya ce da ka zaɓi ɗan izala gwanda ka zaɓi arni. Ya faɗi wannan magana. To amma mutane suna da mantuwa ne. Ƙiyayyen da suke da shi akan ahlus sunna ƙiyayya ce wacce take sananniya, amma sai dai idan baka karatu ne a cikin littafin su ba za ka gane ba. Yawa. To ya manta da cewa Allah maɗaukakin sarki shi yake ba da mulki ma wanda ya so, ya kuma hana wanda yake so a lokacin da yake so. Na rantse da Allah idan dukkanin 'yan ɗariƙan Najeriya za su haɗu su ce su tafi su je su nemi voters card na Gombe State, su ce ba za su kaɗa wa Isa Ali Pantami ƙuri'a ba idan ya fito takarar gwamna, dan kar ya ci gwamna a matsayinsa na wanda yake ɗauke da rigan ahlus sunna, ya kuma fito a cikinsu, kuma malami cikin malaman ahlus sunna, duk da a malaman ma ya zamo baina baina shi, saboda siyasa ta riga ta cinye shi a wasu ɓangare, a wasu ɓangarori. Harka ta siyasa ta sa ya shiga cikin al'amura da yawa. Kazalika ya ajiye asalin aƙidarsa da yake tafiya akai alal jadda, ya ajiye ta duk da matsalolin da ya samu, amma har yanzu namu ne kuma muna kaunarsa. Kuma na sha faɗa cewa wallahi in zai fito takarar shugaban ƙasa ma za mu zaɓe shi mu, dan ba mu ga wanda ya fi shi kwari ba a cikinsu. To inda za ku haɗa kanku duk gaba ɗaya ku koma Gombe ku nemi voters card, wallahi 'yan ɗariƙan Najeriya ku ji da babban murya, idan Allah maɗaukakin sarki ya ce sai Isa Ali ya yi gwamna, wallahi sai ya yi. Saboda biyadikal khair wa huwa ala kulli shay'in qadir. Ba irin tataburzan da arna a jihar Kaduna ba su yi ba akan 'yan Rufa'i. Ya ce ma duk wanda ya kada masa ƙuri'a a cikin su Allah ya tsine musu albarka. Bai ci gwamnan ba? Ba irin hijacking da tashin hankali da wato ainihin daga hankali da Kiristoci kasan nan ba su yi ba akan President Bola Ahmad Tinubu. Ya yi shugaban kasan ko bai yi ba? Saboda haka kuna bata kanku lokaci ne, da arnanku da wanda suke da yayin musuluncin da suke cikin ku, da ƴan hakikan ku da Kiristoci da ku duk ku haɗa kai akan ba za ku zaɓe shi ba ku gani. Allah ya kai mu 2017 din, 2027 ku ga ikon Allah. Na rantse da Allah idan Allah madaukakin sarki ya rubuta sai ya gwamna, Allah sai ya yi.
Yawa, ku ji da babban baki, wannan shine. Saboda haka Allah ke ba da mulki, shi yake bayarwa a lokacin da ya so, kuma wannan Allah ya sa ya zamo ƙalubale wa shi profeso, ya gane cewa naka sai naka. Wallahi ko yaya ka je ka dawo, Ahlus sunna su ne naka. Mu din ne da kake ganin muna da zafin kai, mu da malamanmu, lokacin da hotunansa suka dinga yawo yana runguman yan bid'a, ina cikin matasan malaman da suka fara fitowa suka fara yin magana, ba irin zagin da jahilai ba su mun ba da cin mutunci wallahi. Amma to ga rananta, ga rananta nan. Yawa, saboda haka mu abin da muke faɗa shine kawai ka tsaya ka yi addini guda ɗaya kawai, faƙin waje haka liddinil qayyimi. Wallahi aqidan Ahlus sunna babu hijranu ahlul bid'i, babu ita. Ba yadda za in zo ina karantar da sunna kuma koma ina runguman ka. Runguman ka na gwada abin da nake karantarwa ina rushe shi ne gaba ɗaya. Yawa, saboda haka ya kamata ku gane su wane ne yan dariƙa, ya kamata ka fahimci wannan. Yawa, muna magana kan yan dariƙa, ba muna magana kan yan yawon maulidi, wanda ba yan dariƙa ba ne, wannan yan abiyari ma sha kiɗa ne. Wallahi ɗan ɗariƙan da ya san me ake kira da suna ɗan ɗariƙa, wallahi ba zai so ka ba har abada. Wallahi kana bata wa kanka lokaci ne kawai. Yawa, sai dai munafurci ko neman kuɗi. Yawa, to kafin mu je nan, bari ɗan haska masa wani abu. Ka san yau na ce muku malaman da suke zuwa gidan gwamnati a cikin malaman yan ɗariƙa, ƙwarai da gaske Shehu Tijjani da sauran malamansa sun hana su zuwa wajen yan siyasa. Hasali ma an gwada duk wanda ya je dan siyasa tsinanne ne a cikin wannan littafin. Saboda haka lokacin da zaka je gidan gwamnati shan ruwa, kai tsinanne ne a mizanin Shehu Tijjani. Ya kamata ne idan gwamna ya gayyace ka ko dan majalisa ka je shan ruwa, ka ce masa a aƙidar ka a'a. Haka yake a gidan Tijjaniya. Idan ka je kuma Allah ya tsine maka. Shehu Tijjani ya ce kuma kai dan fashi ne, kada ka ɗauki ilimi a hannunka. Ka ji kenan. Ka san irin karatun da wasu ba sa so kenan, mu kuma sai mun yi. Shine ai. Wallahi sai an yi, saboda baka isa ka hana ba. Shine. Iyaka sai dai ka ƙara gunaguninka a gefe, iyakanta kenan. Bayan nan ba abin da zaka iya yi bayan wannan. Allah madaukakin sarki ya samu dace. Aqida. Wannan saƙon ina so ne ya kai wa Professor Isa Ali Pantami, Allah madaukakin sarki ya kara masa lafiya. Ka sani na rantse da Allah, yadda kake shekaru 25 baya a cikin garin nan, ka dawo yadda kake kawai ka tsaya kan kafanka. Allah madaukakin sarki shi ke ba da mulki. Wallahi duk yadda ka kai ka kawo, ka ga daga nan jihar Bauchi waɗanda suka fara sanin ka su suke isar da sako mu wanda ba su san ka sosai ba. Su gaya maka cewa lalle suna sanar da mutanen su kar su kuskura su zaɓe ka. Kuma wannan aƙidar su ce, wallahi ba za su kaunace ka ba. Wallahi ba za su kaunace ka ba, dan abin da yake a cikin littafin su kenan. Mutumin da aka ce masa idan shehunsa ya aike shi aka kira sallah ya haƙura da sallah ya je aikan shehunsa, shine kake tsammanin kai zai zo ya soka, kai da baka ƙaunar Shehu? Ya haƙura da sallah fa saboda shehun, sai ya zo ya soka kai kawai saboda kana da daɗin baki, saboda ka halatta riƙe carbi, saboda kai kana gwada cewa kana zuwa wajen shehunansu wasu 'yan siyasa. Wallahi tallahi ba zai yiwu ba. Bari in karanta muku a nan ku ji. Ko sallah, sallah idan aka kira sallah aka shiga sallah, Shehu ya aike ka, ka hakura da sallan ka je wajen aikan Shehu. To wannan me wannan aqida ne zaka zo ka ce zai yarda da kai? Wala ba zai yarda da kai ba. Taho cikin Jawahirul Ma'ani wa Bulugul Amani, al-fasl tasi ashara, a shafi na 324. Shehu Tijjani a cikin wannan littafi na Jawahirul Ma'ani, ka san wannan shine Qur'anin su, Qur'anin yan dariƙa kenan wannan, Jawahirul Ma'ani wa Bulugul Amani. Yace wa min shartil murid, ya ce yana daga cikin sharadin muridi, ay yakuna baina yaday ash-shaykh, ana so ne ya zamo a gaban shehunsa, kalmayyiti baina yaday al-gasil, kaman gawa ne a gaban mai wanka. Baka isa Shehu ya ce wani abu kuma ka zo ka da kishiyan abun ba, kayi kaɗan. Yace wa iza gusula wa iza wa in gasala udwan, idan ya wanke masa wani gaba min a'da'ihi, daga cikin gabobinsa, qabla udwin akhar, kafin wata gaban, aw harrakahu aw tasarrafahu fihi kayfa yasha ma yara min almaslahati fala yaqtur alayhi qatirun i'tirad. Idan da zai zo wanke gaban ka ya tsallake wata gaba ya kama wata gaba, ba da ka yi wani tunani akan cewa yayi ba daidai ba. Wannan shine abin da yake kan aqidar su. Yace walau ayana qad khalafa shari'a, inda za a samu, walau ayanahu, inda za a samu shehunka yayi wani abu wanda ya saba wa shari'ar musulunci, fa innal insana laysa bi ma'sumin. Eh, mutum ba ma'asumi ba ne, amma ka sani dai lalle ba za ka masa inkari ba ko ya saba wa shari'a. Ka ji wannan? Wannan kenan. Sai sake cewa Yace ka sani, wa iza Arafa lahu aduwan, idan ka gane cewa wane yana gaba da shehu ko ya taba gaba da shehu, falyuhajirhu, to wajibi ne akan ka ka kaurace masa, fillahi ta'ala, tsakaninka da Allah. Wala yujalisuhu, ba a yadda ka zauna da shi ba in dai ka san ya taba zagin Shehu Tijjani ko ya taba magana akan Shehu Tijjani ko akan aqidar Shehu Tijjani. Wala yu'ashiruhu, ba a yadda kai rayuwa tare da shi ba. Abin da fa ake gaya musu kenan. Wannan shine abin da ke cikin littafin su. Yawa, yana nan a cikin Jawahirul Ma'ani wa Bulugul Amani, shafi na 324, ka ɗauka ka je ka karanta. Sai ya faɗa a ƙasa yana cewa, ya ce wa min shartil murid, yana daga cikin sharaɗin muridi, iza wajjahahu shaykhuhu fi amrin, idan shehunka ya nusantar da kai akan wani abu, aw amdiya li amrihi min ghairi ta'ammulin, ko kuma ya baka umurni akan wani abu, wala tawaqqa wala tawqif wala yasrifuhu anhu sarifun. Sai wato ainihin abin da ake so da kai shine kada ka tsaya, kada wani abu ya juyar da kai. Hatta qala ba'dul mashayikh li ba'dil muridina, wasu shehunai suna faɗa wa muridai, suna cewa ara aita law wajjahaka shekhuka fi amrin, da shehunka zai maka dai nusantar da kai akan wani abu, famararta bi masjidin, sai ka zo ka wuce masallaci, tuqamu fihi salatu, an tsaida sallah a masallacin, fama za ta suna ga sallah ga aikan shehu, wanne za ka yi? Sai ya ce faƙala, ya ce amdi li amri Sheikh, tafi ka je ka yi al'amarin shehu, ka haƙura da sallah. Kaji ka je ka yi al'amarin shehunka, ka haƙura da sallan. Wala usalli hatta arje ilaihi, ba a yadda ba kuma kai da aka aika kar ka kuskura ka yi sallan sai ka je ka gama aikan shehu ka dawo. Wannan bai wannan aƙidar shi kake jira ya baka ƙuri'a? Lalle ka bata wa kanka lokaci. Na rantse da Allah ka shuka dusa, ka fa shuka dusa, wallahi ka shuka dusa. Shi da yake ganin sallah ma bata kai darajar shehunsa ba, shi ne kai da kake ganin cewa kana gidan Ahlus sunna kake tsammanin ƙuri'arsa. To wallahi mu mun ji daɗi, mun ji daɗi. Yau inda mu ne muka fito muka faɗi wannan maganan akan cewa Professor Isa Ali Pantami ya dogara ga Allah, ya nemi ƙuri'ansa wajen Ahlus sunna da sauran musulmai gaba ɗaya, ya haƙura da waɗannan ya mutsatsun, da yanzu wuni za a yi ana zagin mu a social media. To alhamdulillahi, wa shahida shahidun min ahliha, sai gashi ɗaya daga cikin wa shahida shahidun min ahliha ya fito, shi ya ba da labari ɗeran faira, ya ce lallai ya sani ba wani dodori da zo ya fito ya musu, suna da kaset ɗinsa da ya musu, da ya ce musu ana cire gashin munkiri a baya sama da shekara 19 baya, lokacin yana asalin aƙidarsa ta Ahlus sunna, yana tsaye akan kafarsa. Yawa, lokacin yana musu hayaƙi da na kogo. Yawa, saboda haka suka ce suna da wannan rekod ɗin, don haka ba za su manta ba kuma ba za su zaɓe shi ba. Allah ya saka ma da alheri biyaran faira, wannan aikin da kai Allah ya saka maka, dan wallahi da mutane ba sani ba yanzu haka. Yawa, ni addu'a nake masa Allah ya saka masa da alkhairi akan wannan dai, Allah ya saka masa da alkhairi, dan wallahi tallahi da yanzu ya bar mu faɗa da jahilai. Inda mu muka fito muka faɗi wannan magana sai mun yi wata 6 ana fama, mutane ba su fahimta ba, a ta zagin ka akan cewa ba ku ƙaunar zaman lafiya, ba ku kaza kaza kaza, ba ku so a haɗa kai. Munafurci ne, ba wani maganar haɗa kai. Wannan mutumin da yake da wannan shine kake tsammanin zai haɗa kai da kai? Zai haɗa kai da kai bayan shehunsa ya gaya masa kai abokin gabansa ne. Iyaka abu guda dama take haɗa ku, duniya ce. Idan an je an karɓo aka kasa, su su je sun gwammaci gwanda a ɗarikan tijjaniyan a tsire musu su karɓo kuɗin su dawo. Yawa, sai su zo su haɗa kai da ku a ci mushen tare a zo a rabu, shikenan. Wannan shine kawai, ba na abu ba. Saboda haka wannan na haska ne saboda ku gane cewa lallai akwai damuwa, kuma ba abun mamaki ba ne abubuwan da suke faɗa, la ba abun mamaki ba ne. Ni wallahi bai ban mamaki ba, saboda na riga na san wallahi dai dan dariƙa ne zai abin da yafi haka. Yawa, kai dai ka bari kawai. Abin da yasa shine suna tsoro ne, ɗariƙan ne ba sa yin ta yadda ya kamata a nan, tsoro suke ji. Amma in dai za a tsaya a yi ta, a to ai mutane da yawa za su fahimci cewa ga yadda aka dosa nan. Allah madaukakin sarki ya sa mu dace, Allah ya fahimtar da mu. Wannan kenan. Saboda haka sako ne, kukan kurciya ne, mai hankali ke ganewa, mulki Allah ke bayarwa. Saboda haka riƙe ƴan uwanka Ahlus sunna, prof, riƙe ƴan uwanka Ahlus sunna, nemi ƙuri'a ka kawai a wajen mutanen kirki. Kyale wayannan masu bautan shehu, su ba wani abin da za su iya ganewa. In dai har ba za ka bi wannan shehun nasu ba, to ba za su gane maka komi ba. Kuma duk matsayinka, duk yadda suke kallon ka, to abokin gaban su ne kai. Allah ya ganar da mu. Wanda ma kaga suna maka fuska biyu, to ba dariƙan suke yi ba, makaryata ne, in neman kuɗi ne kawai. Yawa, Allah madaukakin sarki ya sa mu dace.
Allah ya datar da mu. Allah ya ce biyadikal khair, a hannunka dukkanin alkhairi yake. Allah shi ke ba da mulki ma wanda ya so, ya kuma wato ainihin ƙwace a lokacin da ya so. Karkashin wannan, ajiya mun yi bayani mai yawa, sai muka ce za mu yi karatu a cikin littafin ƙarƙashin wa huwa ala kulli shay'in qadir. Za mu karanta wannan littafi mai suna As-Siyasatu Shar'iyya fi Islahir Ra'i war Ra'iyya. Littafi ne da yake magana akan siyasa amma da musulunci. Ka san wasu suna zata ita ma kanta siyasan wai harka ce kawai ta abin da ya shafi harkan demokrasi, harka ce ko kuma harkar siyasa daban, harkan demokradiyya daban. Duk da ita demokradiyya wani tsari ne wanda yake na daban, amma ita siyasa asalinta, ai asalin siyasa da tsare-tsarenta na musulunci ne. Shi yasa idan ka dubi tarihi baya, tsarin abin da ya shafi office office, waye suka fara kawo shi? Musulmi ne. Yawa, tsarin a tsaga gari a dinga muku titi, PO box ma musulmi ne suka fara kawowa a duniya. Muawiya ne ya fara kirkirar PO box a duniya, shi ya fara kirkira. Yawa, a tantance tsakanin asibiti, a gina asibiti, daga baya zo a ware asibitin kutare da asibitin makafi. Waye ya fara yi a duniya? Ba Turawa ba ne, Muawiya ne ya fara ware asibitin kutare a duniya, shi ya fara yi. A fara gini, a ce wannan gini ne an yi shi na Markazul Aitam, wato ainihin gidan marayu da ake rainon yaran da aka haifa ba ta hanyar Allah ba, aka gudu aka ba su ko wani abu makamancin haka. Wa ya fara wannan ginin? A yi gidan, a gina, a raini yara, ana ba su abinci da masu ƙananun ƙarfi. Muawiya ne. Duk wannan aikin tsare-tsaren na musulunci suka ta fara kafa shi malam. Amma yanzu kaga mutane idan aka zo, saboda ba su san addini su ba su san tarihi ba, an zo ana magana sai mutum ya dinga ganin kamar Turawa ne duka suka asasa wannan abubuwa. La, ba su ba ne. Akwai samfuri da yawa na abubuwa. Samfurin titi Turawa a wajen suka ɗauka? A hannun musulmai suka ɗauka. Muawiya shi ya fara zuwa ya tsaga anguwanni, ya tsaga ya ce nan a fitar da hanya, a yi titi gefe, a ce ga hanyar ruwa. Muawiya ne ya fara yi. Daular islamiyya ce ta fara yin wannan. Yawa, da mutane suna zaune rambatsawa dai kai hanya, amma kwalta shi ya fara shimfiɗa ta, ya ce wannan kwalta ne a gefe, ga mini, ga kwalbet a gefe. Wannan Muawiya ne ya fara yi. Haka PO box, ya fitar da tsarin PO box ta hanyar isar da sako, kamar daga nan Bauchi kana so ka aika sako Lagos, kuma kaga wancan lokacin ba jirgi, babu kuma waya. Shi ya zauna, ka san mutum ne mutafakkir, mai tunani. Ya zauna yi tunani, to ya za a yi a dinga isar da saƙonni irin wayannan? Sai ya zauna sai ya creating din office office. Kowane office sai ya saka doki a wajen. Idan dan aika ya tashi daga nan yanzu, aikan da zaka kai shi a wata 6, to zai iya tafiya maka a wata 3 ko a wata 2. Idan ka tashi da safe a nan a doki, idan ka tashi za a kai aikan Gombe ko za a kai aikan Kano. To in ka tashi daga nan za ka yi tafiya ne, ka tafi daga nan sai ka isa Ningi a yau da sassafe, za ka yi tashin safiya da aikan. In ka tafi sai ka je ka ba mu wanda yake ofis ɗin Ningi, sai ka zauna a ofis ɗinsa, ka zama ma'aikaci a wajen. Shi kuma sai ya ɗauka sai ya ƙarasa. In ya kai wato ainihin Babaldu, ko ya je Gaya, ko ya je Wudil, shi kuma sai ya zauna a wajen, ya zamo ma'aikaci a wajen. Wanda yake ofis ɗin Wudil sai ya ɗauka ya shiga cikin Kano. To sai aikan ta shiga a cikin sauƙi. Wa ya fara wannan tunanin? Muawiya bin Abi Sufyan shi ya fara wannan tunanin a duniya, hanyar isar da sako cikin sauƙi. Shine mai tunanin PO box a duniya, har hanyar sadarwa cikin sauƙi wa mutane, sako ya isar maka. To haka lokacin yayi ne da ofisoshin da suke yawo, ya zama da tsakanin ofis kaza da ofis kaza akwai labari na abin da ke gudana a cikin ƙasa yana gudana a cikin su. Shi ya fara wannan tunanin. Ba wai al'amari ne na Turawa su suka fara creating ɗinsa ba, samfuri aka ba su daga wajen musulmai mala. Iyaka kawai zauna ka karanci tarihi ka san abin. Allah madaukakin sarki ya samu dace. To saboda haka tsari na siyasa, lalle ka sani malaman musulunci sun yi rubuce-rubuce akai da yawa. Yanzu kaga wannan littafin shekara 700 kenan da wannan littafin da dori, As-siyasatu shar'iyya fi islahin ra'i war ra'iyya, siyasa ta shari'a wajen gyara wato ainihin shi shugaba da wanda zai jagoranta. Sunan littafin kenan, siyasa a shar'ance wajen gyara shugaba da kuma wanda yake jagoranta. To a cikin wannan littafin yayi ishara, Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah rahmatullahi ta'ala lahu yana faɗa, yake cewa wato ainihin fa aujaba sallallahu alaihi wa sallam, ya kawo kai alfasul samin, ya ce alwilayat, garuruwa da waɗanda suke jagorantar garuruwa. Yace yajibu an ya'rifa anna wilayata amrin nas min a'zami wajibatid din. Ya kamata mu sani jagorantar mutane na cikin al'amari mafi girma a cikin addini. Bal la qiyama lid-dini wala lid-dunya illa biha. Addini baya tsayuwa, duniya kuma ba za ta zauna lafiya ba, dole sai an samu jagora da ƙwarai.
Sai ce domin Allah madaukakin sarki, domin kuwa Allah madaukakin sarki akan haka ya gina society na rayuwar mutane. Da wannan ya saka wato ainihin in ka duba ilmin sociology, ilimi na mene, na sociology ko ilmin lishima kenan. Kaga ƙarƙashin wannan Ibn Khaldun ya kirkiri abubuwa da yawa wanda ilmin sociology ma na musulmai ne, su suka kirkiri abun, su suka fara kirkirar ilimin sociology, yadda gudanar rayuwar mutane a environment ɗinsu da society su ya zai gudana wannan duka. Sai ya ce qala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam idza kharaja salasatun fi safarin falyu'ammiru ko falyu'ammaru ahadihim. Idan ya zama na ɗaya daga cikin ku, ukun ku suka fita, to su sanya wakili ɗaya a cikin ku ya zama wato ainihin shugaba. La yahilu li salasatin yakunu na lifalatin min al-ardi illa ammaru alaihim ahadahum. Yake cewa kada ɗayan ku, kada ɗaya daga cikin ku mutum uku su fita da niyyar tafiya face sai sun sanya shugaba a cikin su. To akan wannan tsarin shugabanci ne muke so mu kawo maganan da shi Ibnu Taymiyya din ya kawo, da yake cewa Malam Usaimin yayi sharhi a ƙarƙashin wannan, ya ce wa yaqulu Shaykhul Islam Ibn Taymiyyah rahmatullahi ta'ala lahu at-tajriba tubayyinu dhalika wa hadha fihi fa'ida. Yace akwai fa'ida, huwa anna al-waqi' qad yuqawwi shay' ad-da'if fatajid min ashrati sa'a hadisin idza nazarna ila sanadiha wa wajadnaha da'ifan. Lakin akwai abin da ya shafi jagora, akwai abin da ake nema a wajensa. Yace idan muka yi tambaya, su'al muka yi tambaya muka ce zakarna bi anna sultan, sai muka ce lalle jagora la yuta'u fi ma'siyati al-khaliq, ba a masa biyayya a wajen saba wa mahalicci. Wa zakarna bi annahu in daraba zuhurana wa akhadha amwalana fa innana nuti. Amma muka yi magana akan cewa shugaba ne yake jagorantan ku, kaga dole ne ku masa biyayya. Amma idan aka samu shugaban ya riƙe albashin ku bai biya ba, to wajibi ne ku masa biyayya. Amma aikin malamai ne kuma su mene, su tashi su yi magana, sai dai za su yi magana inda zai kawo maslaha. Yanzu a kwanakin baya kaga ai gwamnatin ta gayyaci wasu malaman zuwa shan ruwa, to amma da gwamnati da suka je sai suka sha ruwan suka kada rigansu suka tafi. A daidai lokacin da ina tsammanin har yanzu akwai wanda suke state government ko local government ba a biya su ba, haka ne? Sannan kuma gashi ba wani bayani wanda ya fito daga ofisoshi din, ita gwamnati ba ta yi bayani akan ga dalilin da yasa ba ta biya ba. Kaga da sai su je sai su samu shugaba jagora su gaya masa, to alhamdulillah mun sha ruwa lafiya, sai dai fa har a yanzu akwai al'umma da muke koyar da su, muke musu tafsiri, suke haɗa ka da amin akan Allah ya sa a gama lafiya, Allah kuma ya kai mu 20 mene 2020, wato ainihin 2000 2027 ko Allah ya kai mu 2027, ko a tsaya takarar shugabancin kasa ko kuma wani abun wanda yake na daban. A gama lafiya, al'umma suna addu'a, amma dai ya kamata su samu kuɗin kunu, su samu kuɗin dabino, albashinsu ya shiga. Wannan shine aikin da malami ya kamata idan ya je gaban shugaba. Matukar akwai buƙata ga al'umman da kake wakilta, tunda ba a san ka ba, shugaban bai ɗauke ka a matsayin wani ba sai al'umman da kake jagoranta. Yayin da ka je shan ruwa, hakki ne, dole ne ka gaya masa, shine wa an tunasahu man wallahu Allahu amrahu. Dole ne in ka je sai ka faɗi koke-koken mutane, in ba haka ba kar ka je, ka zauna kawai. Yawa da akwai abin da su shugabannin suna gefe, ba lalle ne yanzu ya kasance yana da masaniya kan ba a yi biyan ba, ta iya yiwa ya ba wa su wato ainihin kamfanonin su biya, kuma sun riƙe suna ta juya kuɗin don kasuwancin su a wani waje, maybe hala riba tana shiga ko tana ana juyawa da wani abu, shi bai sani ba. Amma kaga in kun yi highlighting ɗinsa ko kuke mu'amala da mu'ashara da ƙananan ma'aikata, zai yi wuya a ce wannan dukkanin malaman da suka je shan ruwa a gidan gwamnati, a ce kowannen su ba wanda yake da ɗalibin guda ɗaya wanda bai ji albashinsa ba, zai matuƙar wahala. Amma me yasa kuka fito ba ku faɗa ba? Wannan shine abin tataburza kuma abin a duba. Saboda haka malami ya kamata ya sani aikinsa shine ya wakilci al'umma wakilci wanda yake na ƙwarai. Yayin da shugaba ake ƙoƙarin a bata masa suna ko ake ƙoƙarin a bata masa siyasarsa, amanan da ke tsakaninka kai da shi shine ka gaya masa gaskiya, ka gaya masa ka sauka. Lalle a jihar Bauchi a shekarun ko a watannin baya mutane da yawa sun yi dariya wajen samun ƙarin albashi da suka yi, haka ne? To amma kuma a yanzu gashi mun shigo Ramadana, yau muna 10 ga wata, akwai wanda bai ji albashinsa ba. Sai dai muna fatan Allah ya sa a yau da yamma aji, amma idan ba haka ba lalle jama'a suna cikin garari. Lalle abin da ya kamata kenan, wannan saƙon ta kai har cikin gidan gwamnati shine abin da ya kamata kenan. Da kuka je shan ruwa sai ku gaya musu cewa to wakilan da muka je shan ruwa wajen su ga halin da ake ciki, ya kamata da ya duba wannan al'amari. Allah madaukakin sarki ya samu dace. To aikin malami kenan, in ba zai faɗa ba, matuƙar wata fitina ta bayyana ta yi shiru, Allah ya tsine masa idan ya yi shiru. Haka abin yake. Manzo Allah ya ce iza zahara al-fasad wa sakata al-alim fa alayhi la'natullah.
Idan wata barna ta bayyana, malami ya ja bakinsa ya shiru, Allah ya tsine masa albarka, in ji manzon Allah. Yawa, to shi yasa da aka ga duk malamin da ke neman ya gama da duniya lafiya, duk abin da ya fito in dai ya san barna ne sai ya yi magana akai. Amma idan kai baka da ilimi sai ka ce a'a, ku komi sai kun sa bakin ku akai, ko kuma sai mu ce maka komi sai mutane sun aikata. In dai za ku aikata sai mun yi magana. Haka abin yake, in baka so ka ji magana kar ka aikata. Wannan shine. Ma anna darbar zuhuri wa akhdhil amwali min ma'asiyatillah, ƙwace kuɗin mutane, rashin biyan su albashi yana cikin sabawa Allah. Aljawabu, amsan shine huwa alladhi yaf'aluhu al'ana huwa az-zalim wal haqqu lana qulna an nusqita ta'atan lirrasul wa isqatuhu wa adamu munabazatihi da'atun lillahi wa rasulihi wa huwa zalimun. Sai ya ce to yayin da kuka samu shugaba bai muku albashi ba, ko ya takura ku, ko ya matsa muku, shin wajibi ne ku masa tawaye ku sauke shi? Aka ce a'a, sai ku masa biyayya a nan wajen, duk da cewa ya zalunce ku, bai biya ku kuɗin ku ba, duk da cewa ya muku ba daidai ba, duk da cewa ya ƙara kuɗi na mai fetur, duk da cewa ya cire tallafi, duk da cewa ya yi kaza, to sai ku yi haƙuri, ku yi addu'a. Ƙuri'an ku, ƴancin ku, takwabin ku na hannunku, ruwan zafin ku na hannunku. Ba ku fito zanga-zanga a raka ku da ruwan zafi ba, sai ku jira ruwan zafin ku voters card ɗinku. In an zo kawai ku kada shi, shine kawai gaskiyar magana. Wannan kenan. Sai ce su'al, walau nabadnahu la ata'na la, ai da za mu zo mu yi wato ainihin fito na fito da shi, ai shi ma biyayya wa Allah ne saboda mun hana zalunci. Yace amma idan muka masa biyayya ba mu saba wa Allah ba? Malam ya ce aljawabu la, huwa musallitun alaina, ai an riga Allah madaukakin sarki ya jarabce mu da shi, to saboda haka dole mu yi haƙuri tunda mun jarabtu. Lakin law qala lin nasi, amma da shugaba zai fito ya ce ishrabul khamra, ya gaya wa mutane duk ku koma shan giya, ko ya ce duk babu wanda ya isa ya sallan asubahi yau, to a nan ne kuma zai ce da mu ce masa mene? Wannan ya mu ce masa uban kuturu yayi kaɗan. Yawa, amma dan masalan hakkokinku, yawa, ba bai baku ba, bai yi kaza ba, yana takura muku, ya ƙara kuɗin wato ainihin mai, ya ɗaga kuɗin shinkafa, ya yi kaza, ya yi kaza, ya ƙara kuɗin taliya, ya saka tax, duk ku yi haƙuri. Amma in ya fito ya ce ba za ku je sallah ba, ba ku isa ku yi sallah ba, ba ku isa ku yi azumi ba, ba za ku ɗauki azumi ba, duk wanda ya ɗauki azumi kuma kama shi a kai shi prison. To nan ne kaga fito na fito ya zo tsakanin mu da shi. Ina fata an gane. Ko ya kawo giya ma'aikatu ya raba a masa a mene, a sakatariyar da ministry, ya ce duk wanda bai sha ba bakin aikinsa, to a nan ba za masa biyayya ba ko alama. Amma idan ba wannan yayi ba, duk abin da yake yi sai ku yi mene? Sai ku yi haƙuri, ku jira Allah madaukakin sarki ya muku mafita. Ina fata an gane. Sannan akwai bambanci tsakanin inkari da nasiha, abin da mutane da yawa ba su gane ba. Inkari ga shugaba, ana yin inkari ga shugaba idan ba zai zo da barna ba. Kazalika kuma nasiha wa shugaba shi kuma a buɗe yake. To amma wayannan shugabannin namu na siyasa, su fa ka gane, wato ainihin adawa ita ce gishirin zaman lafiyan demokradiyyar su. Hasali ma idan babu adawa ba sa jin ɗanɗanon me? Ɗanɗanon siyasar. Shi yasa da ka ga hatta gidajen rediyo da na gwamnatin da na private wanda suke zaman kansu, ko kowanne zaka ga kowace wato ainihin kafa na sada labarai tana da lokaci na mai tattaunawa kan siyasa, abin da shugaban yake ana challenging ɗinsa a matsayinsa na gwamna. A fito a ce bai yi kaza ba, ko wani ko yayi kazan a zo a bata. Ba haka ba ne? To wannan shi kuma ya tsarin sa yake? To tunda kaga demokradiya ba tsarin musulunci ba ne, a musulunci wannan ba daidai ba ne, amma wannan shine gishirin su mene, democracy din su. Kuma idan ka ce ba za ka yi haka ba, shi ma musu khuruji ne, shi ma khuruji ne a wajen su, tunda shine mene, aka haka suka kafa mulkin. To kaga sai a musu, amma banda cin mutunci. Yawa, za ka fito ka zo ka yi adawa, adawa daban, cin mutunci daban. Kaga ko tsari na fundamental right a ƙarƙashin wato ainihin constitution na Nigeria ta baka dama ka faɗi albarkacin bakinka. Abinda bata baka dama ba shine mene? Bata baka dama ka ci mutunci, ka zagi shugaba ba, ka masa zagi na tatas ba. Wannan ka idan aka kai ka, to sai a saka ƙarƙashin mene? Karkashin wato ainihin yana da daman ya maka charges ƙarƙashin ka ci mutuncinsa. Yawa, to kuma a ƙarƙashin haka sai a zo a daure ka. Amma kana da daman ka fito ka zo ka yi adawa iya adawarka. Gwamna bai yi kaza ba, ka ce bai yi ba. Ha? Shugaban kasa bai yi kaza ba, ka ce bai yi ba. Wannan daidai ne a tsarin mulkin ƙasar nan. Yawa, daidai ne wannan, kuma ba mai challenge ɗinka akan haka. Hasali ma idan aka tsaya maka, to lauyoyi masu zaman kansu suna da damar su iya tsaya maka har Allah madaukakin sarki ya baka mafita. To wannan kenan. So saboda haka mu tantance tsakanin waɗannan mulki guda biyu. Mulki na musulunci shi mulki ne mai cin zaman gashin kansa, wanda da'a tsantsagwariya ake akai, biyayya tsantsagwariya ake, kuma ana kafa shi ne akan alkitabu was sunna.
Amma mulki na demokradiyya mulki ne na faɗan albarkacin baki, right to talk, kana da wannan. To the people ko for the people, of the people, by the people. Shine democracy suke faɗa ai. Duk da cewa min babi asfal a baya zaka ga kuma cewa in ka koma da baya ba haka ba ne ba. Yawa. Tunda ko a baya bayan nan wani gwamna daga cikin gwamnoni yana magana, da kayi magana kansa sai sa a kama ka. Yawa, to kaga ina democracy take kenan? An koma dictatoriya kenan, ba demokradiyya ba. Dictatoriya ta take danna mutane, ta hana su faɗan albarkacin bakin su. Amma democracy kowa na da dama ya faɗa abin da yake so ya faɗa. Amma musulunci kaga shugaba, malamai ne suke da daman su tauna su ciza akan wasu al'amura. In sun masa nasiha na baki yaki, to sai su isar masa da sako akan mimbari. Idan hakan akwai mafita, ba zai jawo bala'i ba, sai su isar masa da sako akan mimbari. Allah madaukakin sarki ya samu dace. To wannan kenan shine biyadikal khair innaka ala kulli shay'in qadir. A hannunka alkhairi yake gaba ɗaya, kai kake ba da mulki, kuma Allah madaukakin sarki shi ake roka ya ba da mulki. Biyadikal khair wa innaka ala kulli shay'in qadir. Allah lalle kai mai iko ne akan komi. Na'am, sai Allah ya ce tulijul layla fin nahar. Na'am.
تولج الليل في النهار وتولج النهار في الليل.
Na'am.
وتخرج الحي من الميت وتخرج الميت من الحي وترزق من تشاء بغير حساب.
Na'am, Allah madaukakin sarki yake cewa tulijul laila fin nahar. Allah madaukakin sarki ya ce ai tudkhilul laila fin nahar. Allah shine wanda yake shigar da dare a cikin wuni. Wa tulijun nahara fil laili, kuma yake shigar da wuni a cikin dare. Sai Allah ya ce wa tukhrijul hayya minal mayyiti. Allah shine wanda yake cire rayayye a cikin macece. Allah shi ke cire rayayye a cikin macece. Wa tukhrijul mayyita minal hayyi, ya cire macece a cikin rayayye. Sai Allah ya ce wa tarzuqu man tasha. Allah shi yake azurta wanda ya so bi gairi hisab, ba tare da lissafi ba. Allah madaukakin sarki idan ya so ya baka dukiya, sharadi ne ko kuma wani abu ne wanda yake dan kaɗan. Inda za a tambaye ka ya aka yi ka tara kuɗi har ka yi gidanka har ka samu jari, kake da jari a yanzu, wallahi tallahi ba za ka yi ba da labarin ya abun yake ba. Saboda idan jin zurutun zafin nema kake ji, sai ka samu a gidanku ala kun kai ku 10, kana da yayu, kai ne na takwas, ko kuma ka samu kai ne na biyar a cikinsu. Kafin ka taso da ka samu yayu na sun riga ka sanin kasuwa, sun riga ka abin nan. Ta yiwuwa a kasuwan da kake kasuwanci akwai makwabcinka shekararsa 30 a kasuwan tun kafin a haife ka yake nan. Yawa, in gadaran ka mai gidanka ne kake ganin shi ya buɗa maka, to akwai wanda shi kuma ya samu kuɗi da jari wanda ya fi naka, shi kuma bai ma san ma mai gidanka ba. Sai kuma yaya? Bai ma san mai gidanka ba. Saboda haka Allah madaukakin sarki shine wanda yake yi. Idan Allah madaukakin sarki ya tashi azurta ka, hanya ce wacce take yar karama zai buɗa maka. Yanzu ka duba ka ga bayin Allah lokacin da hidiman mining ɗin nan ya taso. Hidiman mining, ina nufin mining na dutse. Mining na dutse ba mining na caccake ba. Ka san akwai yawa, akwai mining, akwai yan mining din caccake, yan crypto. Eh, wayannan yan crypto akwai makalat a kansu. Yawa, saboda maganganu da malamai suke yawan yi har a yanzu matsaya ta crypto fa akwai question makakanta. Yawa, to amma dai wai la tasalu an ashiya in tubda lakum tasu'ukum, mataki da wanda matasa ba su so a taba shi. Yawa, saboda kana taba shi ake taba mene gefen aljihunsu. Yawa, to shi mining matsalan da ke kansa, mining na caccake wannan na crypto, kaga shi matsalarsa shine jahalan da yake cikin sa. Akwai jahala, akwai garar. Yau kamfanin da take gabatar da mining aka tambaye ka ta ina kuɗin yake fitowa, ya ake a sarrafa shi, sannan kuma idan da za a kwashe wannan coins ɗinka na mining ɗin, wani kamfani za ka je ka dawo da su? Ya ake a juya abun ya zamo kuɗin? Shi wannan karen ya yake ya ba da kuɗin? Eh, yawa, kaga wannan shi ita ce matsala. Wallahi wa likulli wajhatin huwa muwalliha, kowa da kalan irin fata wanda yake bayarwa. Wannan malamin ya ce maka kaza, wannan malamin ya ce maka kaza. Shi yasa ni hankali na bai kwanta da shi ba wallahi, shi yasa ni ba na yi. Yawa, hanyoyin Allah da yawa, ba lalle sai ta hanyar crypto ba za ka ci abinci. Hankali na bai kwanta da shi ba, shi yasa sai na hakura. Amma ni na jima da sanin harkan crypto tun shekaran komawa na jami'a a Benin Republic. Wala na san crypto, na san Satoshi shekara 10, 2010. Wala tun a lokacin a Benin Republic a cikin Cotonou, wani aboki na lokacin ma wayan Android ɗin nan sai irin su P2 ne da sauransu ake da su a lokacin. Tun a lokacin na san harkan Satoshi ana yin sa. To amma tambayan da na masa a wancan lokacin, abin da ya sa na fita, cewa na yi, ka san shi Satoshi kaman a da hannun jari ake saya.
Sai na ce masa, to wannan hannun jarin wasu kamfanoni ne suke gudanar da shi? Sai ce a'a, shi ai harka ne wanda kamfanoni da yawa suna da hannu a kai. Da yiwuwar wannan kamfanin ka samu ma kamfanin alade ne za ta saya, ta sarar da alade, ta siyo, ta sarar, ta juya kuɗin, a zo a kasa muku. Wani ma kamfanin giya ne, wani ma kamfanin na safaran mene, karuwai daga ƙasa zuwa ƙasa. Da ce a to gaskiya ni so na da duniya bai kai wannan matakin ba. Yawa yawa, dole in kana neman duniya ka dinga yi kana hanga. Yawa, saboda ita walal akhiratu khairul laka min al ula. Idan ma gama garin mutum zai je yayi, ta iya yiwa hala Allah ya masa uzuri, gafurur rahimun ne, bai sani ba. Amma matuƙar zaka kai matakin ka buɗe ka karanta, ka san fassarar abin da kake kai, na rantsi da Allah kai ganganci, to hukuman ka daban ne gaban Allah. Nace masa, to gaskiya ni wannan abin bai kwanta a raina ba, dan haka ba zan yi ba. To haka lokacin da wannan mining din da ta fito, tun daga lokacin da Pi ta fara fitowa ko bonus kai, bonus da ta zo ta daga wasu, ta tashi da wasu. Yawa, da akwai mutumin da na san ya tashi ya yi fince wanda har abada akan bonus. Alhamdulillah, Allah ya rufa masa asiri. Lamarin kuɗin a'a zai sha a gaban Allah ba zai sha ba, wannan wa amruhu ila Allah. Akwai wanda bonus kuma ta ɗaga shi yayi garaje, shi kuma har a yau ya talauce, ya koma yanzu ko mashin ɗin hawa bai da shi. Yawa, saboda ta ci shagunansa na fulawa, ta cinye jarinsa, ta cinye masa jari fiye da naira miliyan 200, kuma ya tashi a aiki. Yawa, to kaga matsalar kenan, bonus ne lokacin da aka yi bonus. Yawa, saboda mai bonus da ta jefa shi ya saka miliyan 30 da farko ta bashi, ta juya masa da kusan miliyan 50 ne ko 70. Sai ya ga cewa a'a, to ai gaskiya ta samu. Sai ya jefa akan gaban da bai fita ba, ya tattara abin da ya mallaka da ɗan shagon da sauransu, ya mene, ya haɗa kuɗin, ya tura kusan miliyan 100, da cewa za ta dawo masa da kusan miliyan kusan 500 da wani abu. To haka kuma har yau sai ya koma salati a cikin masallaci. To kaga irin wannan matsalar shine, to da kuɗinsa yanzu ya rasa ina zai je, wa zai dawo da kuɗin, wata kamfani zai kama. To wannan shine gararin da ni nake ganin cewa lallai na cikin harkan crypto da sauransu. To amma matsalar shine crypto, a duk lokacin da ka samu wanda yake da masaniya akan abun, zai ma bayani akan abun. Inda ka ji bayani a bakin wannan daban yake da inda ka ji a bakin wancan. Saboda haka wa amruhu ila Allah. Su dai talakawan Najeriya Allah ya kashe ya ba su, tunda ba za a kyautata muku ba sai Allah madaukakin sarki ya jarabce ku da kuma wani wata hanya ta samu ta daban. Sai dai hanyar ya kamata lallai duk wanda yake da buƙatar cin kuɗin crypto, gaskiya ka samu malaman Allah su ma bayani na ƙwarai. Kar ka je ka haɗu da Allah akwai matsala fa. In ka je ka haɗu da Allah akwai garari akan abin nan, wallahi akwai matsala. Yawa, saboda duk abin da ka samu na kuɗi fa ka san sai an yi kisasi a kansa. Za a ɗaga naira a ce ta ina ka samu wannan, yaya ka kashe, kuma da ka kashe wani aiki kai wa addini da shi. Yawa, saboda haka yanzu Pi ta haɗu, Pi ta gama haɗa kanta. Yawa, wasu suna nan sun kafa mene, sun kafa turakunsu, da zaran ta tarwatse ta faffashe, to wani sai yawa kana yi na Shek Aminu Daura ko wani na cewa in ta faffashe, ya ce malam zan sa a rushe masallacin nan. Yawa, Allah madaukakin sarki ya sa mu dace. Gaskiya yana da kyau malamai ku nemi malaman Allah su yi muku bayani wanda suke da masaniya akan wannan abun, saboda akwai ƙalubale akan sa ƙwarai da gaske. Allah madaukakin sarki ya sa mu dace. Wa tarzuqu man tasha bi ghairi hisab. Allah na azurta dan adam ba tare da wato ainihin mene irge ba. Sannan Allah na cire rayayye a cikin macece. Shi malamai suke cewa eh, Allah ta fuskan haka wato ainihin Imamu Sam'ani ke fada yake cewa menene ma'anan wannan aya shine Allah madaukakin sarki yakan haifar da ta cikin kwai yake cire me, yakan cire ɗa na kaza ko wani abu makamancin haka. Kazalika Allah na cire rayayye a cikin macece shine rayayye a cikin macece shine Allah madaukakin sarki na iya yin uba ya zama mutumin kirki, sai mene, sai ɗansa ya zama wa, ya zama mutumin banza. Kamar yadda Allah madaukakin sarki ya ciro ɗan annabi Nuhu daga cikin wa, daga cikin annabi Nuhu. An gane? Sannan wa tukhrijul mayyita min al-hayy, akan cire macacce a jikin rayayye. Shi ma wannan mutum ne sai a cire macacce, shi kuma wanda ya haife shi rayayye ne, mutumin kirki ya haifi mutumin banza. Wancan kuma mutumin banza ya haifi wa ne, ya haifi mutumin kirki. Kamar yadda Annabi Ibrahim babansa sai ya haife shi a matsayin annabi, saboda Annabi Ibrahim Azara babansa ne, ba babansa ba ne ba. Wa idh qala Ibrahimu li abihi Azara atattakizu asnaman
وإذ قال إبراهيم لأبيه آذر أتتخذ أصناما آلهة إني أراك وقومك في ضلال مبين.
Allah madaukakin sarki ya ce wa idh qala Ibrahimu li abihi Azara. Annabi Ibrahim babansa Azara ne, ba babbansa ba ne. Duba hadisi a Bukhari ya ce yalqa Ibrahimu Azara yawmal qiyama. Annabi Ibrahim zai haɗu da babansa Azara ranar tashin alkiyama, wa fi wajhihi qataratun wa gabara. Zai ga a fuskansa akwai kura da tashin hankali. Zai ce masa ya abati, ya babana. Kaji inda babbansa ne da ya ce ya ammi, sai ya ce ya babana, ala aqulu laka la ta'asini, ce ban gaya maka kar ka saba mun ba, ban gaya maka kar ka saba mun ba baba, wannan tunanin wannan ranar nake maka. Sai ce fal yawma la usi'u laka, yau ba zan saba maka ba. Sai Annabi Ibrahim ya daga hannu ya ce ya rabbi innaka wa'adtani, ya Allah ka mun alkawari, la tukhzuni yawma yub'asun, ba za ka walakanta ni ba a ranar da ka tara mutanen duniya gaba ɗaya. Sai Annabi Ibrahim ya ce ya Allah, ina tozarcin da ya wuce yau a ce ga babana ina aljanna shi na wuta. Allah madaukakin sarki sai ya ce wa Annabi Ibrahim inni haramtul jannata alal kafirin. Ce ya kamata ka sani na haramta aljanna wa duk wani kafiri. Saboda haka yan compromise akan addini, yan interfaith, wallahi duk wani kristan da kaga ya je aljanna ya musulunta ne. Wannan ita ce kawai bakin da za su iya ganewa. Wallahi ba wani kafiri da zai je aljanna. Wallahi in kaga ka je aljanna Allah ka musulunta ne. Yawa shi ba wani kwana da ko zirza da damu maka a matsayinka na krista ka musulunta shine kawai. In kaga ka je aljanna wallahi tallahi ka musulunta ne. Wallahi tallahi ka musulunta ne. Aljanna wallahi na musulmi ne. Inni haramtu aljannata alal kafirin. Allah madaukakin sarki ce na haramta aljanna wa duk wani kafiri. Annabi Ibrahim na tsaye sai Allah madaukakin sarki ya daga baban. Sai ya ce aina abuka ya Ibrahim, ina babanka? Sai ce ya Allah ai yana nan gaba na kai ka daga shi. Sai ce to unzur ila asfalika, dubi kasanka. Annabi Ibrahim yana duba kasansa sai ya ga fa iza huwa bi zi'ibin mutaladdihin. Sai Allah ya sawwala babansa ya zamo kura, kuran tana ihu, jikinta duk kashi. Sai ya ce masa abuka hada, shin babanka ne wannan ya Ibrahim? Sai ya ce a'a, wannan ba babana ba ne. Sai ya ce to shikenan. Allah madaukakin sarki sai ya ce ban saba alkawarin da na maka ba. Sai Allah ya sa zabaniyawa su ɗauki wannan kura su yi majajjawa da ita su jefa ta wuta. Babansa ne Allah ya juya shi ya koma kura kamar yadda manzo Allah ya ba da labari, kuma aka jefa shi a wuta. Kuma wallahi labarin gaskiya ne, mun yadda. Yawa duk abin da manzon Allah ya faɗa wallahi mun yadda. Wallahi manzon Allah ya faɗa ne. Duk abin da manzon Allah ya faɗa in dai hadisi ne sahihi wallahi tallahi mun yadda. Wallahi haka yake. Amma kaga wani rubabben profeso daga Abuja cewa wai in an faɗi magana manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, in ka ji an ce an faɗi hadisi sahihi to ba fa duk abin da manzo Allah ne ya faɗa gaskiya ba. Wallahi tallahi gaskiya ne manzo Allah ya faɗa. To amma sai gashi Sheikh Baffa Hotoro jiya ina kallo ya bashi wata amsa, amsar da ya kamata a ce ya fahimta wannan maganar ya rufe ta. Ce masa yayi wallahi wannan amsan shine amsan da duk wani jahili zai iya ganewa. Yawa duk wani jahili zai iya ganewa. Baffa Hotoro Allah ya saka masa da alkhairi. Cewa yi ya ce yanzu kai profeso, rubabben profeso makaryaci na Abuja, babanka tsakanin shi da mahaifiyarka duk duniya kowa ya riga san sunan babanka wane ne, kuma wannan sunan ita kake amsawa lokacin da BBC ta hira da kai kace sunanka profeso wane wane wane. To amma wannan labarin da ka bayar fa mahaifiyarka lokacin da ta ce kai dan babanka ne, mutawati wannan hadisin, wannan labarin ahadi ne, dan ita kadai ta san cewa babanka shi kadai ya mu'amalance ta a aure aka haife ka. Kowa ma haka ne ai.
Kowa haka ne.
A to lokacin da zai tara da mahaifiyarka zai kira shaidu ne ya ce ku zo ku gani? Sai ya kulla ɗaki ya sa sakata tukunna kafin a samu cikinka. Kaga ahadi ne. Yayin da ta fito ta ba da labarin ta ce kai ɗanta ne kuma ɗansa ne, wannan labarin khabarul ahad ne, ita kaɗai ta san wannan.
Sosai.
To sai muka fito muka ce ba mu yadda ba, muna neman shaidu guda huɗu.
Kafin mu yadda.
Ta ina za a samu shaidan malam? A lokacin da zai tara da ita sai da ya kulla ƙofa daga shi sai ita tukunna kafin aka samu cikinka. To yanzu sai aka ce ba a yadda ba. To dan Allah kuma shi khabar mutawatir daga 4 ne zuwa 100 yayi sama. Yanzu muna neman mutum 4 zuwa 5 wanda za su tabbatar da kai dan babanka ne. Za ka samu? Ah, to amma duk danginka sun yadda menene? Kai ɗansa ne.
To haka hadisi ahad yake a cikin hadisan annabi.
Allah ya saka da alheri.
Ka fahimci saƙon. Wallahi tallahi sako ne, great sako mala. Ba kwana. Yawa, kuma irin wannan karatu suke ganewa. Duk abin da zaka zo ka karanta na hadisai da sauransu ba za su yadda ba. Yanzu a cikin Jawahirul Ma'ani, cikin wannan Qur'anin nasu, kaga Shehu Tijjani ya ce ya ga annabi ya kazatan lama nama, ya ga annabi a fili, sukan zauna da annabi su yi hira. Wannan labarin Shehu Tijjani ne ya bayar. Ta ina za mu gaskatar? Ya ce bayan rasuwan annabi gashi nan. Ka san wai laifin ƙarya ya hallara ko? Yawa, laifin ƙarya hallara. Idan aka ce maka kana faɗa su ce ƙarya kake yi. Yawa, shi yasa sai mu zo da shi sai mu faɗa musu. Gashi nan a cikin Jawahirul Ma'ani a fasili na farko, faslus sani, yake cewa alfaslus sani fi fasli wirdihi wa ma adda Allahu litalihi, abin da Allah ya shirya ma duk wanda ya bi Shehu Tijjani. Yace shi ya haɗu da Aliyu Harazim ya ba da labari, ya ce akhbarani sayyidul wujudi sallallahu alaihi wa sallama, ya ce Shehu Tijjani ya gaya masa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya bashi labari, ya gan shi ya ƙazatan a fili, lama naman ba a bacci ba, a fili ba a bacci ba. Me ya ce masa? Qala li, ya ce ya ce min anta minal aminina, kai Shehu Tijjani kana cikin amintattu, wa kullu man ra'aka minal aminin, duk wanda ya ganka ma amintacce ne, aljanna direct. Wannan maganan khabar ne ahad. Ta ina za mu yadda cewa Shehu Tijjani annabi ne ya gaya masa? Kenan Shehu Tijjani ƙarya yake yi. Kai kuma profeso, idan ka fito kace Shehu Tijjani ƙarya yake, wallahi tallahi in ka ce wannan labarin da aka bayar ahadi ne baka yadda da shi ba, ka fita ɗariƙar Tijjaniya, ka yi ridda a ɗariƙar Tijjaniya, ka yi ridda. To yanzu wannan labarin kai kana so mu yadda da abin da Shehu Tijjani ya faɗa, amma saboda labarin da manzon Allah ya bayar, innamal a'malu binniyati, kar mu yadda. Saboda manzon Allah ya faɗa, Umar ne ya rawaito hadisin shi kadai ya ji, saboda haka kar mu yadda, kar mu yadda, amma mu yadda da maganar Shehu Tijjani. Ka ji son zuciya. Sai ya ce wa kullu man at'amaka, duk wanda ya ciyar da Shehu Tijjani abinci, yadkhuluna aljannata bila hisabin wala iqabin, to dai shiga aljanna babu hisabi babu iqabi. Ka ɗauki buhun masara ka kai gidan Shehu Tijjani, aljanna ne babu hisabi babu iqabi. Idan ya mutu kai wa jikokinsa, aljanna da ka shiga babu iqabi babu hisabi. Yi ɗinkin sallah wa 'ya'yansa, in ya mutu ko wa jikokinsa, da ka shiga aljanna ne ba hisabi babu iqabi, ka tsallake. Yawa, ka ji kenan. Sannan kuma ya sake cewa a ƙasa, ya ce wa man adani, wa amma man adani, duk wanda ya kyamaci Shehu Tijjani, yanzu ire-irenmu wanda an riga ana ganin mu dama an samu makiyansa ne. Yawa, au abgadani, ko kuma yayi fushi da shi, to ka sani idan yayi haka, ya ce wa kullu man wato ainihin in kai haka fala, to idan ka kyamaci Shehu Tijjani, wato ainihin ka kyamace shi, in ka kyamace shi, ya ce wa kullu man ahabbani wala yu'adini, ya ce duk wanda ya kyamaci Shehu Tijjani, to ka sani fa ba zai mutu ba face sai yayi mutuwa ne irin na in ya mutu wuta zai tafi. Eh, wuta zai tafi. Yawa, saboda haka abin da ya kamata shine ku riƙe wani, ku riƙe Shehu Tijjani, ku saki Allah. Abin da yake gwada muku kenan. Yawa, kar ka kyamaci Shehu Tijjani. Ya, to kaga wannan labarin suna so yanzu sun karanta, gashi na cikin Jawahirul Ma'ani. Sun faɗa mu yadda, amma manzon Allah ya faɗa kar mu yadda. To menene dalilin da yasa wai suka fito da wannan maganan? Kasan manufar ta menene? Manufar shine akwai hadisai da yawa wanda suke da'ifai, mawdu'ai, wanda yan ɗarika suke kirkira. Komi suna da hadisinsa. Su suka zo suka ɗaura mutane akan niyya. Duk abin da zaka faɗa ka ce na waito kaza kaza kaza, ba su ba ne. Daga baya fitowar malaman Ahlus sunna suka zo suka kore wannan. Haka ne aikin da malaman sunna da malaman izala suka zo suka yi gaba ɗaya. To sai suke so yanzu idan suka sa maka shakka akan hadisan annabi, akan in ka ji ba ga dalle ne kasance manzo Allah ya faɗa ba, to hadisan su na ƙarya ma duka za a zo a manna su. Shine manufa. Sai ta yi balansin, sai ta yi balansin, shikenan. Shine abin da suke haraba wani abu ba, shine abin da suke hari. Yawa, so saboda haka wallahi idan manzon Allah ya faɗa abu ya faɗa, mu dai wallahi mun yadda. Duk abin da yake cikin Sahih Bukhari ingantacce, wallahi manzon Allah ya faɗa, kuma mu mun yadda. In kai baka yadda ba, wallahi mu mun yadda. Yawa, mu mun yadda. Allah madaukakin sarki ya samu dace. So saboda haka idan manzon Allah ya faɗi magana, wannan maganan daidai ne.
In manzon Allah ya faɗi maganan, maganan ta tabbata. Yawa, wannan shine. Allah madaukakin sarki ya samu dace. Wannan kenan. Wa tarzuqu man tasha'u bighairi hisab. Allah shi yake azurta wanda ya so ba tare da mene ba, da lissafi ba. Allah madaukakin sarki shi yake azurtawa. Saboda haka ka nemi hanyar arziki ta ya kamata. Kar ka takaita akan maula da neman abun hannun mutane. Tashi ka nemi naka, malami ya nemi nashi, jahili ma ya nemi nashi, kowa ya nema, Allah madaukakin sarki zai bashi. Allah madaukakin sarki shi yana rabawa ne, hannunsa, hannun Allah wato ainihin a sake yake. Kafirai suka ce yadullahi maglula, ya ce gullat aydihim wa lu'inu bima qalu bal yadahu mabsutatan yunfiqu kayfa yasha. Allah hannunsa a sake yake, yana raba arziki ne ma wanda ya so. Allah madaukakin sarki ya azurta mu, ya azurta mu arziki wanda yake na ƙwarai, kuma ya raba mu da rowa. Sai Allah ya ce la yattakizul mu'minuna al-kafirina. Na'am.
لا يتخذ المؤمنون الكافرين أولياء من دون المؤمنين.
Na'am.
ومن يفعل ذلك فليس من الله في شيء إلا أن تتقوا منهم تقاه.
Na'am.
ويحذركم الله نفسه.
Na'am.
وإلى الله المصير.
Wannan aya, la yattakhizul mu'minuna al-kafirina awliya, Ibn Abbas radiyallahu ta'ala anhu yake fada, ya ce la yattakhizul mu'minuna al-kafirina awliya, ana nufin ai Abdullahi bin Ubay wa ashabihi, ana nufin Abdullahi bin Ubay bin Salul, shugaban munafukan wa duniya, shi ake nufi akan cewa la yattakhizul mu'minuna al-kafirina awliya, mu'minai ba sa rikan kafirai a matsayin wato ainihin majibanta lamari. Sai Allah madaukakin sarki ya ce wa man yaf'al zalika, duk wanda ya aikata haka, falaysa min Allah fi shay'in, to ba yi da wato ainihin wata wato ainihin mutunci ko karamci a wajen Allah madaukakin sarki, illa an tattaqu minhum tuqa, sai dai idan kayi haka ne a matsayin wato ainihin taqiyya, abin nufi ka ɓoye abin da ke cikin zuciyanka ka bayyana akasinsa saboda an matse ka. Ka kama hanya kana tafiya a hanyar Enugu, aka zo aka tare motoci na mene, na Hausawa, kana ji aka fito da wani, kai me sunanka? What is your name? Yace my name is Muhammad. Aka danne shi, aka sa masa wuka, aka yanka shi. Aka zo kanka, sunanka Musa, what is your name? Kace sunana my name is Emeka. Falillahi alhamdu, kasha matuƙar kana da zubin da inyamuran da ba za a iya gane ka ba, ka gwada musu ma baka da alaka da ƙasar Hausa, wannan ya halatta, illa an tattaku minhum tuqa. Ana wucewa kuma shikenan, wato ana kiran sallan azhar, jaddada sallanka, falillahi alhamdu, kana na matsayinka na musulmi. Yawa, ina fata an gane. Yawa, wannan kenan. To saboda haka wannan shine abin da wato ainihin ayan take nufi. Allah madaukakin sarki yana faɗa man kafara billahi min ba'di imanihi illa man ukriha wa qalbuhu mutma'innun bil iman.
من كفر من كفر بالله من بعد إيمان من بعد إيمانه إلا من أكره وقلب مطمئن بالإيمان.
Man kafara billahi min min ba'di imanihi Na'am.
ولكن ولكن من شرح بالكفر صدرا فعليهم غضب من الله.
Walakin man Allah ya ce man kafara billahi, duk wanda ya kafirce wa Allah, illa man ukriha, sai wanda aka masa tilas, wa qalbuhu mutma'innun bil iman, zuciyarsa tana cike da imani, to wannan bai da matsala. Walakin man sharha bil kufri sadaran, amma wanda ya bayyana kafirci a fili, fa alaihim ghadabun min Allah, to yana da azaba mai girma a wajen Allah. Abun nufi, ka kama hanya ne kamar yadda yake ta faruwa a kwanakin baya, yadda kabilan Biran ba sa mana adalci a ƙasar Hausa. In ka kama hanya na Filato za ka je ka Abuja, kawai sai su tara hanya su kona su yanka mutane haka kawai, wanda hakan ya bayyana a matsayoyi daban-daban. Hatta wani babban janar sun taba kama shi, suka kashe shi, suka jefa shi a cikin ruwa. To kaga irin wannan sai suka tsare ka, ka fito suka ga kuma kana kama da kabilar su, har kana dan jin ma wasu kalmomi nasu. Kai me sunanka? Sai ka ce musu Timoti. Kawai ka huta. Yawa, shine ka ce sunanka Timoti. Yawa, kana tsallake nan kuma ka zama Muhammadunka, ba shi kenan ba? Yawa, zai tsaga zuciyarka to ya shiga ne malam? Ai ba shiga zai yi ba, iyaka dai kai dai tsira da rayuwarka. To akan wannan idan kai baka da laifin komi a shari'ar musulunci, amma idan ka tsaya akan kafarka aka tambaye ka din, yawa, suka zo gadaran cewa suna da makami, kai iya abin da zaka iya yi. Me sunanka? Ce sunana Muhammadu. Ya kai maka adda, kai dojin, kai ma kuma ka kai masa hannu, ka samu addan a wajen kuka yi iya ba ta kashin da za ku yi da shi, ya kashe ka ko kai ka kashe shi, to kana aljanna. Yawa, Dan saboda akwai makanin da ya kamata dole musulman su kori taurin rai da kuma turjiya. Ba ko da yaushe za a latsa ka ka ba da mene, ka ba da baya ba. A in kai haka zaka zama dokin hawa kenan. Yawa. To wannan kenan. Illa an tattaqu minhum tuqa. Allah ya ce sai dai abin da ka ɓoye a cikin zuciyarka wanda yake kuma sabanin hakan ne. Sai Allah ya ce wa yuhadhdhirukumullahu nafsa, Allah yana tsoratar muku da kansa, yani fittaqiyati min damil haram wa farjil haram wa shirbil kham wa shahadatu zur wa shirki billah. Allah yana wato ainihin tseratar muku da kansa akan taqiya na haramu. Me taqiya na haramu? Shine mutum ya je yana neman yar anniya, ce ba ko kuke ce mana arna ba, kawai saboda yana bukatan ya taba jikinta ya ce kai da Allah rabu da su, kowa ma arne ne ai. Ba haka matasa mu suke ba mala, idan sun je wajen ƴaƴan arnan nan ana fara magana ko kuke ce mana arna, sai ki jana magana da ke rabu da su, kowa ma arne ne. Yawa, saboda ya je wajen ƴan arniya yana bukatan mene, ya taba jikinta ko ya zina da ita. Yawa, to wannan shine mene taqiyan da aka hada kenan, saboda danganin yayi zina da wane, da arniya. Yawa, wa shurbil khamr, ya sha giya, shi da arni yayi taqiya gwada shi arni ne dan ya sha giya, wannan ma haramun ne. Yawa, dan ka sani kana matsayin ma'aikacin soja ko civil defense ko police, babu lasisin da aka baka matsayin ka na musulmi ka sha giya. Yawa, babu wannan lasisin da ka samu. In ka sha giya wallahi da ka je ka hadu da Allah. Kai musulmi ne, ka san kai musulmi ne. Constitution na ƙasar nan ƙarƙashin fundamental right ta baka dama na ka gwada kai addinin ka, kai addinin ka, ba wanda yake zai takura maka ko a ina kuma ka je kai addinin ka. Abinda constitution din kasa ta hana shine mene? Ka wato ainihin ta da fitina. Amma an baka dama ka je kai addinin ka, ka yada addinin ka yadda ya dace, ba wanda zai takura maka a ƙasa irin ta Najeriya. Wannan kenan. Saboda haka wa shahadatu zur, ƙarya, kayi ƙarya, babu wanda ya takura ka, babu komi a ma'aikatan ku, kawai ka dinga zuka ƙarya kana mene, kana kwasan kuɗin al'umma. Yawa, to wannan zaka yi bayani, ba taqiya ba ne wannan, zaka yi bayani gaban Allah. Wa shirku billah, saboda ka je neman kuri'a a wajen kristoci ka ce ƴan uwanmu kristoci da aka tsaya takarar gwamna ko shugaban ƙasa, to babu taqiya nan wajen, babu shi. Me ya kamata ka fito? Kai musulmi ne, sun san kai musulmi ne, kawai ka nemi ƙuri'ar su in ku tal ko wato ina neman ƙuri'ar ku, idan na ci zan yi ƙoƙari muku adalci a matsayin ku na ƴan ƙasa, haka ƙasar ta tsara, shikenan. Amma ba ni maganar ƴan uwa na kristoci, ka zama arne. Ya ayyuhal ladina amanu la tattakhizu aduwi wa aduwakum awliya.
يا أيها الذين آمنوا لا تتخذوا عدوي وعدوكم أولياء تلقون إليكم بالمودة وقد كفروا بما جاءكم.
Na'am. Yayi haka. Ya ayyuhal ladina amanu la tattakhizu aduwwi wa aduwakum awliya. Allah ya ce ya ku wanda kuka imani, kar ku riki abokan gaba na abokan gaban ku a matsayin majibantan lamari. Saboda haka ba a ɗaukan kafiri, duk da kafiran sun kasu gida-gida ne. Ka san kafirai gida uku Qur'ani ya raba su. Akwai kafiri irin kafiran da suke tara mutanen mu su kona su, wannan babu wata zimma tsakaninka kai da shi. Shi yasa muke faɗawa musulman da suke girke shanu suke kaiwa kudu, lalatattu wanda marasa zuciya, wayanda ba su san me suke yi ba. Mutum ka je ka kai masa abinci ya tsare kai, ya yanka kai, kona motan, jibi kuma da yake baka da zuciya ka tattara ka sake kai masa. Ka kai masa tumatir ya tare kai kashe ka, kuma ka sake ɗauka ka kai masa, da yake baka da hankali. To irin wayannan ba a zama da su, ba a zama da su irin wayannan. Irin kabilun da kun je wucewa wanda zaka ga zunzurutun tsanan musulmi da yayi, yana kallon ka kawai, yana kallon ka da jamfa ma zaka gana hararan ka. Akwai irin wayannan suna nan, musamman ta yankin Plateau ɗin nan, wasu jahilai da kikai wanda ba su yi karatun zamani ba, ba su da kuma fahimtar rayuwa, suna nan ganin ka da kawai abin da jamfa kawai zai da ga ya tsane ka, ya washe ka. Musamman irin kristocin da suke yankin Tafawa Balewa wanda ba su da fahimtar rayuwa, ba su yi yawo, ba su je ko ina ba, suna ƙunshi a lungu, banda shan giya da burkutu ba abin da suka iya. Sai su zauna sai mene, suna kallon ka da jamfa suna hararan ka. Ya ganka da taban sallah, to ai ya ga abokin gaba. To me haɗa ka da shi? Me ya haɗa ka da shi? Me ya haɗa ka da shi? To irin wayannan su ne Allah madaukakin sarki ce inna ma yanhakumullahu anil ladhina qataluukum fid dini wa akhrajukum min diyarikum wa zaharu ala ikhrajikum an tawallawhum. Wanda ya tsane ku, in ya harare ka harare shi, Yawa, in ya zage ka zage shi. Yawa, in ya takure ka takure shi. Irin su ne manzo Allah ce in ka gansu a hanya fatruhu ila adiyaki. In haɗuwa kai da shi a hanya kar ma ka kauce masa, ku bangaji juna, ya tabbatar da cewa ba sauƙi. Yawa, ko arniya ce a kasuwa ta zo tana miki kallon sama jannati, tana kallon ki dan kin saka hijabi, ta kalle kin ta zo ku gwara ka faɗa, ta tabbatar da cewa musulma ce ki. Yawa, to irin waɗannan su haka ake rayuwa da su. Kaso na biyu su ne innama yanhakumullahu anil ladina lam yuqatilukum fid dini wa lam yukhrijukum min diyarikum an tabarruhum wa tuqsitu ilaihim. Su ne mutanen da su in suka ganku suna mutunci da ku, suna addinin ku, kuna nasu. Manzo Allah ya zauna da wasu a Madina cikin su. In aka maka aihuwa ma zai zo ya same ka, sunansa Christopher, an yi aihuwa zai ce maka awa ne congratulation, ko gaisa da shi, har ma ya ɗauki mene wani special gesture ya baka. Yawa, kai ma an masa aihuwa kana iya masa taniya, to Allah ya raya. In an maka mutuwa zai zo ya gaishe ka. Kai ma in ka hadu da shi zaka ce masa mene? Allah ji kan rai. Allah ji kan me? Rai. Ranwa gama gari ne wannan. Ina fatan ka gane, ba ka je coci ba. In ka haɗu ne da shi zaka ce masa Allah ji kan rai. Ai rayuka da yawa wanda suka mutu. Yawa, sannan idan an masa aihuwa wannan kana iya taya shi murna. In yayi aure baka zuwa coci ɗaurin aurensa, dan ko a musulunci ba a ɗaurin aure a masallaci. Ɗaurin auren masallaci ma bid'a ne, ba ma maganar coci ake yi ba tukunna. Na masallacin kun ma taron ɗaurin auren bid'a ne, ba maganar ka je taron aure coci ba. Ballantana na coci, kaga wannan kan shi kan ai gaba ɗaya ma kwandem ne. Ina fata an gane. To saboda haka shi wannan ba za ka je wajen ɗaurin aurensa ba, amma in kun haɗu kana iya bashi tallafin ɗaurin aure, kana iya taimaka masa da wannan. Irin su ne wa'annan wal mu'allafatu qulubuhum da Qur'ani ya faɗa. Ya zo da kayan kasuwanci, ya taso daga Enugu ya zo ya fara kasuwa da ku a nan, ya saba da ku dukkaninku Hausawa a cikin kasuwanku. Ana haka kawai sai karen arziki ya zo masa, ya zo da jarinsa na naira 500,000, ya mallaki kuɗaɗe masu yawa, jarinsa ta kai miliyan 10, ya zo ya samu asara ta gobara ko ta wani abu, duk dukiyan ya ƙare, ya sai da gidansa, kuɗin ya sake afkawa ciki, duk komai ya ƙare, aka wayi gari yana fama da kansa, sai dai ya zo ya yi da ko ku biya shi. To idan masu kuɗin cikin ku suka cire mene? Suka cire zakka, sai a cire kuɗi kamar 400,000, 500,000 sai a bashi. Irin waɗannan kristoci ne, amma kuma musulunci ya ce ku zauna da su lafiya, dan ba sa neman fitina da ku. Ba zai yaƙe ku ba, ba zai ba da ƙofa a yaƙe ku ba, ba zai zagi annabin ku ba, ba kuma zai ci mutuncin addinin ku ba. Shi dai yana tafiya cocin sa ya je ya dawo, yana kasuwancin sa. To babban bakin ciki shine ku bar shi har ya mutu ba ku musuluntar da shi ba. Ina fata an gane. Wannan su zaman lafiya ake da su. Ku gane Qur'ani fa, musulunci wayayyen addini ne. Yawa, wanda ya maka ka masa, wannan shine. Wannan shine kaso na biyu, su zaman lafiya ake da su. Kaso na uku shine asallahu ay yaj'ala bainakum wa bainal ladina adaytum minhum mawadda wallahu qadirun wallahu ghafurur rahim. Su ne kason wa'anda su Allah yana kusa ma ya sanya soyayya a tsakaninku ku da shi. Zaka ga ya ɗauke ka tamkar uba a wajen sa, amma Kirista ne. Sai ya dinga ce maka da Allah ka dinga kawo mun karatu mana na wani ina ji. Akwai Kiristan da na sani yana zuwa a da lokacin ina zaune a Central Market, lokacin da muke ture ture haka muna sai da wayoyi, yakan zo duk lokacin da ya zo ƙarshen wata hakan ya samu fitowa daga cikin bariki ya zo, sai ya zo ya sa a tura masa karatutuka na malamai, ku tura masa karatun Shaɗiri, ku tura masa kaza kaza kaza. Ya ce ina son karatun Sheikh Jafar. Yawa, yana so ya ji ana fassara Qur'anin nan, ana waye waye haka, abin na burge shi. To kaga wannan shine asallahu ay yaj'ala bainakum wa bainal ladina adaytum minhum mawadda. Zaka ga duk alakansa komai nashi irin na musulmi ne, baya shan giya, baya shan taba, baya zina. Me ya rage masa? Ya ce ashhadu an la ilaha illallah kawai. To irin waɗannan jawo su jiki ake yi. Ina fata an gane. Wannan kenan. To haka kaga musulunci ya kakkasa su. To haka idan ka tashi aure, mutum ne ya kama hanya ya je shi ya gama zina da yar arniya, ya gama yawon shagalarsa da ita, kulab duk wani kulab suna tafiya tare, ya mata ciki ya zubar kusan so biyar, kawai sai a zo yi daga baya sai zai aure ta. A'a, babu aure a tsakaninku, ba aure a tsakaninku sai ta yi tuba taubatan nasuha. Idan ta tuba to al-islamu yajifu ma qablahu, sai ta zo ta ce da ta musulunta. To duk zinacen da kuka yi sai ka tuba ta tuba, shikenan. Amma tana matsayin arniya, ka zubar da ciki so biyu a kanta, wai ka ce za ka je ka aure ta matsayin Ahlul kitabi, ba aure a tsakaninku. Saboda Qur'ani ya ce wal muhsanatu minan wal muhsanatu a'a wal muhsanatu min alladhina utul kitab. Yawa, ana auren al muhsanat ne daga cikin su wanda ba mazinata ba.
Ba za ka je ka gama zinace zinacen ka da yar arniya, yar Krista, daga baya ka zo ka ce da ka aure ta ba. Ba haka ake yi ba. In kana so ka aure ta, to ba zina a tsakaninku. Abin da ya kamata shine mene? Ka aure ta ko tana matsayin mene, ahlul kitabo, ko kuma ka mene, ko kuma ka musuluntar da ita ka aure ta. Wannan shine. Dan Sayyidina Usman radiyallahu an ya aure ɗaya daga cikin Ahlul kitabi, ya aure ta, amma al-musana da ya aura, ba mazinaciya ba. Yawa, su ma akwai kamammu a cikin su wanda ba sa zina, akwai su suna nan. Yawa, to irin su ake nema a aura. Ina fata an gane. To saboda haka kaga kenan ashe musulunci ya zo mana da tsare-tsare wanda suke bayyanannu a fili. Iyaka ya rage ne ka je ka yi karatu ko ka tsaya ka saurari karatu. Wannan kenan. Saboda haka musulunci ya raba su. Mu ku sani, a musulunci ba wani kafiri da muke gaba da shi, amma muna da matsaya akan addininmu. Yayin da ka ga a matsayinka na arne ko a matsayinka na Krista ba mu ci abincin Kirsimetinka ba, ba mun ki cin abincin Kirsimetinka ba ne saboda mun tsane ka a matsayinka na Krista ba. A'a, mun ki ci ne saboda kai ba addinin mu kake yi ba, kuma mu a addinin mu an hana mu. Period, shine magana. Amma ka sani ga yadda addinin mu ya kasa mana yadda za mu zauna da kai. In kana gaba da mu, ka gan mu ka harare mu, wallahi za mu harare ka. Dauki takarda ka rubuta. Idan ka zauna da mu lafiya, wallahi tallahi za mu zauna da kai lafiya. Idan ka so addinin mu, za mu ƙaunace ka. Saboda kaf Bible daga farkon ta har ƙarshe babu inda aka ce Annabi Isa ya ce ai addinin Kiristanci. In akwai kuma, mun tura ƙalubale daga yanzu har zuwa duniya ta tashi. Ku faɗi inda a cikin Bible ma aka ce ai addinin Kiristanci, babu shi. Kai, kalman Christianity ma, kalman Christianity a cikin Bible babu. In akwai kuma a kawo. A faɗi inda Annabi Isa ya ce shi Allah ne a cikin Bible. A faɗa, ko a Luka, ko a Matta, ko a Yohana, ko a Markus, ka kawo. Wallahi babu. Babu inda Annabi Isa ya ce shi Allah ne, babu shi. Duka wayannan Bible ɗin da kake kallon su, asfar ɗin nan da suke da su al'arba, Markus, Matta, Yohana, abin da ya shafi wato ainihin mene, Luka da ake da su gaba ɗaya, dukkaninsu daga farkon su har ƙarshe babu inda zaka karanta kalmar Bible a ciki inda aka kawo. Ka ce Bible ya kira maka sunansa, ya ce sunansa Bible ne, babu shi. Sai dai ya gaya maka shi ma dai ake faɗa masa. Da haka Bible bai san sunansa Bible ba ne, amma Qur'ani ne ya gaya maka sunansa Qur'ani ne. Yawa. So saboda haka addinin ku addini ne wanda yake da ƙalubale a kansa. Shi yasa kawai muke da shurut, mu kuma addinin mu yana da turaka. We have a pillars of Islam. Muna da pillars na musulunci wanda idan ka tambayi Krista ka ce masa ya gaya maka pillars of Christianity, ta ina ne samu? Addinin da bai da arkani malam, bai da ginshiki, ba shi da ginshiki addinin, ba shi da shi rukun, babu arkanul Islam. Yanzu in ka zo zaka shiga musulunci, na magana maka ashhadu an la ilaha illallah wa iqamis salati, aw ashhadu anna muhammadar rasulullah wa iqamis salati wa ita'iz zakati wa sawm Ramadan wa hajjul baiti. To ina ne addinin Christianity yake? Babu. Saboda tunanin wane ne? Tunanin Bulus ne. Bulus ne. Tunani ne na dan adam, ba tunanin ba wane ne ba wane ne munazzalu min Allah ba ne ba. Wannan kenan. So saboda haka ya kamata Kristoci su sani, musamman a Najeriya akwai wasu fastoci waɗanda suke yunkurin tada fitina da ƙoƙarin daga fitina a tsakanin al'ummar musulmi da wani da wanda suke kristoci. Saboda haka mu musuluncin mu addini ne da yake da tsari. Ba ma gaba da kai, ba ma yakanka, sai idan ka fito ka yaƙe mu. Amma musulunci ya ba mu dama mu karantar da addinin mu, mu tallata maka addinin ka shiga. Yawa, hasali ma idan kuka lura a yanzu kusan addinin musulunci, musulmai ai kusan rukun na jihad kusan gaba ɗaya kusan ba su gama shirya masa ba, saboda ba a yin jihadi sai da wani, sai da shugaba. Ba mu da jagora mutum ɗaya na musulunci. Yawa, wayannan yan Boko Haram ba jihadi suke yi ba, ta'addanci suke yi su. Yawa, yan ISIS ba jihadi suke ba, ta'addanci ne wannan, ta da hankali ne wannan, fitina ne kawai ke daga wa al'umma. Kuma duk yadda aka je aka dawo daga baya bayan nan ba, hatta shugaban kasan, wato ainihin Chief Arm of Nigeria ne ko yake magana akan cewa, Army Staff of Nigeria yake magana akan cewa da suka yi bincike suka gano Boko Haram kamar mene, daga America wasu Yahudawa suke bayani akan me, akan su suka yi mene, su suka yi creating ɗinta,
Ɗan majalisa ne ma ya fara faɗa a House.
Su suka yi creating ɗinta, suka watsa ta cikin al'umma, aka zo aka bata sunan musulunci. Abinda muke haskawa matasan su gane kenan, abu ne wanda rusa musulunci zai bata masa suna, ba wani abu ba, amma ba zai taimaki musulunci da komai ba. Wannan ta'addanci ne tsantsabar ya fitowa rananta.
To saboda haka, amma mu riga mun sani, masu sanin ya kamata cikin Kristoci da masu mana adalci sun san menene addinin mu. Wallahi sai dai kin gaskiya ya sa su yi mene, su yi tawaye a kansa. Saboda haka mu a tsakaninmu da ku a Najeriya, Najeriya ƙasar mu ce. Kar ku yi abin da za ku tarwatsa ta, ku haifar da damuwa a cikinta. Abin da ya kamata shine ku bar kowa ya tallata me, ya tallata hajarsa. Ku fito da Christianity ku tallata ta, mu fito da musulunci mu tallata, a baza ta a faranti, a bar gaskiya ta yi halinta. Amma ba ƙoƙarin ta da fitina ba, ku kunna kanta fito ta faɗi bakar magana wa addinin musulunci, su nemi tsokana, idan an zo an yi magana kuma su ce kaza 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 kaza. Yawa, wannan ba daidai ba ne. Yawa, ba daidai ba ne. Kuma kowa ya riga san wallahi musulman Najeriya suna da haƙuri. A'a, ai inda mu muke mu'amalantar su yadda suke mu'amalantar mu, ba za su zauna lafiya ba bala. Ka dubi jihar Filato kawai, abin da ake wa musulmai a jihar Filato. Ai in ana yi, in aka ce za a musu a haka jihohin da muke zauni, ai wallahi ba za su zauna lafiya ba. Yawa, to amma ba ita ce manufar mu. Manufar mu shine ƙasar ne a zuciyar mu. Allah da manzansa shine a zuciyar mu. Dan yayin da fitina ta tashi, addinin ma ba za a samu masu shiga ba. Sai ana zaune lafiya ne ake tallata addinin wa musulmai su shiga. Sannan a cikin musulunci muna ba ku shawari, duk wanda zai shiga addinin musulunci ka sani idan ba sunna ka kama ba, ka kama shirme. Ko kristoci ku sani, wallahi yayin da zaka fito daga addinin kristanci ka shige addinin shehu, gwanda ma ka zauna a can. Wanda ka zauna a can malam. A'a, to ai kana bautan Annabi Isa ne a can, a nan kuma ka dawo bautan Shehu Inyasi. Annabi Isa an ce maka shi annabi ne, bai yi umarni ka bauta masa ba. A nan kuma shehu ne ya ce shi ka bauta masa. Wallahi dai da ka zo ka yi addinin irin su hakika, wallahi gwanda addinin kiristanci can ka je ka zauna, duk ɗaya ne, duk ɗaya ne. Yawa, saboda haka na ga wani rubabben malami daga Taraba bage, wai ya fito yana cewa wai sunna ba ita ce aikin da za ka yi ka tafi aljanna ba. Lalle baka da hankali, wala baka da hankali. Wannan shine kalan kwaba ina tsammanin kusan na shida wanda yayi. Wallahi kai wane ne, Sheikh Abdallah kake ko wane ne? Ina baka shawari, kana da buƙatar karatu fa, wala kana buƙatar ka koma makaranta. Ka ce idan an yi sunna mutum ba sunna zai riƙe tafi aljanna ba? Kana da hankali kuwa? Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce taraktu fikum sakalaini ma in tamassaktum bihi lan tadillu min ba'di kitaballah wa sunna wa sunna wa sunna. Haka manzon Allah ya faɗa, wa sunnatu rasulillah. Ka zo ka ce wai ba sunna za a kama aje aljanna ba? To ka faɗi me da aka kama kenan. Imamu Malik ka faɗi a cikin ƙungiyoyin da ake da shi yanzu wanne yayi? Abu Hanifa ka faɗi a cikin ƙungiyoyin da ake da shi wanne yayi? Imamu Shafi'i ka faɗi wanne yayi? Ahmad bin Hanbal wanne yayi? Imamu Al-Barbahari wanne yayi? Ibn Taymiyyah wanne yayi? Kai ka san me kake yi kuwa? Waya hakan wai kai malami ne ka zauna gaban ɗalibai kana gaya musu wai ba sunna ne kaɗai mutum zai aikata tafi aljanna ba. To sai ka faɗi me zai aikata kenan, me za a yi a je aljanna? Wai kai hakan ahlus sunna ne? Bage kawai rubebbe wanda bai san addini ba, kwaɓeɓɓe kawai. Ka koma da Allah ka je ka yi karatu, wallahi ka koma ka je ka yi karatu. Yawa, wannan yana nan wani shi daga Taraba ne ko daga ina yake? Yawa, ya fito yana ce wai ba sunna zaka kama ka je ka abin nan ba, ka je aljanna ba. To sai ka faɗi mai mutane za su kama ka kai su aljanna. In ba za ka yi sunna ba, dan Allah kar ka zo ka bata mana sunna. Sunna ita ce mahajjatul baida. Idan ba za ka yi ba ka fita, ba lalle ba dole. Yawa, amma ka sani sunna ba ƙungiya ba ce, saboda baka fahimci addini ba ne. Haka ya fito yake magana a kwanakin baya wai akan cewa wai idan ka ce dukkanin waɗanda suka yi maulidi dukkaninsu yan bid'a ne, to su wato ainihin da aka kira Usman bin Fodiyo shi ma dan bid'a ne kenan, kaza kaza shi ma dan bid'a ne, wane wane ma dan bid'a ne. Shi baya bambance tsakanin malamin da yake koyar da bid'a da kuma malamin da ya samu zamiya akan wani aiki na bid'a. Shi baya tantance wannan. Malami ɗan bid'a mai koyar da bid'a daban, malami da ya samu zamiya akan wani abu, duk wani malami ba masumi ba ne akan wata bid'a daban. Usman bin Fodiyo a rayuwar da ya a lokacin ya samu aƙidar Qadiriyya ya zaunu a kanta, har ya mutu bai samu wanda wata gaskiya da za ta iya fitar da shi akan ya koma sunna surfatan ba. Yayi indimami zuwa ga aqidar mene? Yayi indimami zuwa ga kadiriyanci. Amma Shehu Usman bin Fodiyo baya bautan shehunai, ka san wannan. Ka duba littafin sa na Ihya Sunna wa Ikhmadul Biɗa. Yawa, a bisa Abin da ya tsaya a kai na sunna, ya tsaya a kan fita maulidi, yake maulidi irin wanda ta dace da wancan lokacin. Amma wannan ya mai da shi cikakken dan bid'a, fahimtarsa ya ɗauka akan maganar maulidi yake yin ta, amma ba irin bid'o'in maulidi da ake yanzu ba. Ka dubi littafin Ittiba'us Sunna, ka san waye Sheikh Usman bin Fodiyo. Ka dubi Ihya'us Sunna wa Ikhmadul Biɗa, sai ka zo ka ce Usman bin Fodiyo dan biɗa ne, da yake wawa ne kai, daƙiƙi, baka san addini ba. Akwai bambanci tsakanin mutum ya samu zamiya akan wani abu na biɗa da kuma ya rayu yana karantar da biɗa. Yawa, yanzu Shehu Tijjani dan biɗa ne saboda karantar da biɗa yayi, ya buga littattafai akan biɗa. Amma har Shehu Tijjani ya mutu bai taɓa maulidi ba. Wannan littafin daga farkonsa har ƙarshensa ko kalmar maulidi babu, Jawahirul Ma'ani wa Bulugul Amani. Amma Shehu Tijjani dan biɗa ne, ya taɓa yin maulidi ne? Bai taɓa yi ba, amma dan biɗa ne. Yawa, Sheikh Usman bin Fodiyo yayi, amma in ka karanta cikin wannan littafin da aka tabbatar da Shehu Tijjani dan biɗa ne. Sheikh Usman bin Fodiyo ya samu zamiya na aikata bid'ar maulidi, amma in ka bibiyi littattafansa duka da ka tabbatar ahlus sunna ne akan karantarwansa, irin karantarwar manzon Allah da su Imamu Malik yayi. Amma ya samu zamiya na har ya mutu bai samu wanda zai saukar da shi akan fahimtar maulidin nan ba daidai bane, sai ya rayu akan ta yana yi. Amma bai bautan shehu ne, bai bautan kabarurruka, bal ma ya rubuce rubuce akan yayi fada da wannan. Amma saboda baka san addini ba, baka iya tantancewa, malaman suna ba su koyar da kai ba, ka je ka shawo karatu a hannun yan biɗa, ka zo kana aiki wa biɗa a cikin sunna, to baka isa ba. Bari ka ji mu gaya maka, na rantse da Allah, ka shafa kanka ruwan sanyi, mun ishe ka riga da wando. Bari ka ji, wallahi ba wani mutum a duniyan nan ko a Najeriya cikin malamai manya ko ƙanana da Allah maɗaukakin sarki ya tarfa mana numfashi da ya isa ya zo ya ce wallahi zai wargaza, zai kawo barna a cikin sunna, muna kallonsa, muna raye, ko mun shiru mu ƙyale ka. Wallahi ƙarya ka ta sha ƙarya, kuma ubanka yayi kaɗan. Ka san wannan, ta isa maka da babban baki. Yawa, ta isa maka ka iya wa kanka. Tun kafin a haifi ubanka ake sunna, tun kafin a haife ka ake sunna, tun kafin a haife ka ka san za ka fara hawa mimbari, Izala take da awa ta sunna. Saboda haka ba za ka zo ka wargaza sunna ba. Ƙarya kake yi, Abdallah na Kaduna, ƙarya kake yi. Ka ji wannan. Ka je ka in za ka zauna da 'yan biɗa ka ci gaba da musu aiki, ka je ka yi bid'ar ka, amma ba za ka zo ka kawo mana tashwishi a cikin sunna ba. Ƙarya kake yi. Ka zo ka zauna a karantar da kai, malaman sunna su shayar da kai ilimi. Yawa, tsabin baki da hawa mimbarin juma'a kana ƙarya, kana neman followers, 'yan siyasa suna baka kuɗi, ba shine ke gwada kai malami bane. Ka san wannan. Ka je ka zauna, malaman suna su koyar da kai. Yawa, saboda haka sako ta kai maka, kai Sheikh Abdallah na Taraba ne kake ko na Adamawa, sako ta kai maka, ka shafa wa kanka ruwan sanyi, ka shafa wa kanka ruwan sanyi. Na rantse da Allah, idan baka gyara wannan tafiyar ba, za mu je Allah kai mu bayan sallah. Bari mu gama tafsiri ka gani, za mu zauna a kanka. Yawa, za mu zauna a kanka. Amma baka isa wallahi ka kawo cusgiya wa sunna a Najeriya ba. Arewacin Najeriya jama'a suna tafiya cikin sunna, ana zaro mutanen ƙauye suna bari bautar shehu, kana komawa kana cewa wai mene, wai mutum ya kasance a cikin sunna ba shine zai je aljanna ba. To ka faɗi me je je, ina zai je? Manzo Allah ya ce man ata'ani dakhala aljanna wa man asani faqad aba. Biyayya wa manzo Allah ba shine sunnan ba? Biyayya wa shehu kuma shine bid'an ba? Ba kana cewa wai wani kana wani magana banza wa mutane saboda ka je ka nemo babban riga ka saka, an mai da kai, an ɗaura ka akan mene, an ɗaura ka akan limanci, ka ɗaura rawanin da baka kaita ba. Jahilun ala ra'sihi mu'ammama ya sabuhul jahilu ma lam ya'lama. Jahili kawai wanda bai san addini ba. Saboda haka mu abin da muke gaya maka shine kawai ka je ka nemi kuɗinka, ka je ka nemi kuɗinka. In da ka nemi kuɗinka, ka nemi kuɗinka kawai. In da ka yi kwaram ɗinka a hannun 'yan siyasa, ka je ka yi kwaram ɗinka, amma ka bar sunna ta sha iska. Sunna ba gadon gidanku bane, sunna ba gadon gidan ubanka bane, sunna sunnan manzon Allah ne. Ka san wannan. Yawa, wa illa duk motsin da yake cikin kanka ka sani wallahi tallahi za mu sauke mashi. Duk motsin da yake cikin kanka wallahi za mu sauke maka shi. In ka zo da karatu za mu maka, in ka zo da tashanci da ka samu. Wannan shine. Yawa, saboda haka ahlus sunna da suke Taraba, ahlus sunna da suke Adamawa, ku tsaya ku yi sunna. Yawa, wannan mashirmacin, wannan tarkace bagen, wannan rubebben, ku ajiye shi a gefe. Yawa, ku ajiye shi a gefe. Duk wanda zai yi sunna ya tsaya bi malaman sunna.
Ku dubi karantarwansa, ku sa karantarwansa a mizanin karantarwan Sheikh Jafar ku gani tafiyarsa yake yi. Ku ɗauki karantarwansa ku sa a mizanin karantarwan Albani, haka yake tafiya. Ku ɗauki karantarwansa ku sa a mizanin Sheikh Abdulrazak Yahya Haifan, haka yake tafiya. Ku ɗauki karantarwansa ku saka a mizani na karantarwan Sheikh Mahmud Gumi, haka yake tafiya. Wayannan taurarin da muke da su, wallahi taurari ne wayanda Allah madaukakin sarki ya sanya albarka wa rayuwarsu, mun gani. Saboda haka ku sa mizanin karantarwansa a cikin mizanin su ku gani. Ku ajiye dan tasha a gefe kawai, ku tsaya ku yi sunnan ku. Wannan shine. Allah madaukakin sarki ya samu dace. Saboda haka sunna ba sa'ar ka bace. Yawa, in za ka yi sunna ka tsaya ka yi sunna, da ka yi munafurci ka je ka yi munafurci kawai. Allah madaukakin sarki ya ganar da mu. Saboda haka wannan kenan. Allah madaukakin sarki ya datar da mu. Allah ya ce wa ilaihi wa ila Allahil masir, ko ga Allah madaukakin sarki dukkanin mutane za su koma. Wannan shine. Saboda haka saƙon da yake a nan wajen shine Allah madaukakin sarki yana tsawatar mana da kansa wajen mutuna da Allah madaukakin sarki shi ɗayan ɗaya yake, kuma shi ake nufata da buƙata, shine wanda yake wato ainihin sanin komi. Saboda haka idan ka aikata wani abu, Allah madaukakin sarki ya sani, in ka ɓoye ma ya sani. Allah madaukakin sarki ya datar da mu. Ina ga lokaci ya ja, bari mu dakata haka. Ubangiji Allah madaukakin sarki ya datar da mu. Iyaka alkawarin da na yi a jiya shi zan isar muku da saƙon. Jiya na yi alkawari akan cewa malaman da suke zuwa gidan gwamnati, na ce za mu karanta cikin wannan littafi a matsayin Durratul Kharida, mai malami Durratul Kharida sharhu Yaqutatul Farida na ɗarikan Tijjaniya, ya yi ishara akan cewa malaman da suke zuwa gidan gwamnati ya kira su da suna 'yan fashi. To sai muka ce, me yasa malaman ɗariƙa suke zuwa gidan gwamnati a yanzu? Ba su san wannan littafin ba ne? Duk wani malamin ɗariƙa babu wanda bai san littafin nan ba. Durratul Kharida sharhu Yaqutatul Farida littafi ne da yake ishara akan shehunansu. A cikin littafin, a shafi na 178, shehu ya ce, iza ra'aita alim, ya ce idan kaga malami yukhalitul sultan, yana mu'amala da masu mulki, zai je Government House, zai je Ramat House, zai je presidency, mukhalata kasira, yana mu'amala da su da yawa, ya ce fa'alam annahu lissun, ya ce ka sani wannan malamin dan fashi ne, dan fashin imani ne. Kaji malam? To mu dai mun gansu a gidan gwamnati, an ce sun je shan ruwa. Haka ne? To Allah ya kyauta. Yace ba dan komi ba, ya ce saboda izara aita al'alimu yukhalitu sultan, idan kaga malami yana yin wato ainihin mu'amala da wato ainihin shugaba, ya ce to ka sani dan fashi ne. Inna abghadal khalqi ila Allah al'alim yazuru al-ummal, ya ce mafi kyamar wato ainihin malamin da Allah ya fi tsana a cikin al'umma shine malamin da yake zuwa yana ziyartan ofisoshin masu mulki. Malami mai zuwa wannan, to fa da aiki malam. Ala ai ku kuna ganin su ai suna zuwa ofisoshin ku, kun sani. Allah madaukakin sarki ya shirye da mu. Kun ji abin da yake nan? To bari ka ji a nan. Wannan littafi ne na ɗaya daga cikin malaman su da ya buga na tarihin Shehu Tijjani, Adwa ala Sheikh Ahmad Tijjani wa atba'uhu. Yace tarihi, hasken tarihi na Shehu Tijjani tare da magoya bayansa. A shafi na 52 ya ce wa min shiddati ihtiyati Sheikh fil mu'amalat, ya ce yana cikin abin da Shehu Tijjani yake da matsatsi da tsanani akan al'umma ta fuskan mene mu'amala, shine annahu kana la yashtari hajatan mimman alima bi kasbil harami aw annahu yukhalitu al-hukam. Baya sayan abu a hannun a shagon muridin da ya san ko ya shan cewa kana mu'amala kana cin haramu, ko ya sani cewa kana mu'amala da masu mulki, to ko sayan kaya a hannunka baya yi. Kaji wannan? Yace wa kasiran ma yanha ashabu fi mukhalatatihim. Shehu Tijjani ya hana magoya bayansa mu'amala da masu mulki. Wa yahussuhum alal wara'i, yana koya musu tsantseni fi umurihim, a cikin al'amuransu kulluha gaba ɗaya. Fa yaqulu, yana cewa ma la ardahu li nafsihi, ya ce li nafsi, duk abin da ban yadda da shi wa kaina ba, la ardahu li gairi, ban yadda wani ne yayi ba. Wa ma la af'aluhu la amuru bihi, ya ce duk abin da bana aikata shi bana umarni da shi, inji Shehu Tijjani. Yace wa kana idza a'ta shay Allah yaqbala an yauda ilaihi battatan wa yaqul, idan aka bashi wani abu to baya karɓa. Yace innal wara ittika'u shubuhati wal mudawamati ala akli al harami ma'a sidqi ma Allah fi zalik. Yace tsantseni da gudun abun hannun mutane kan kawo ma mutum wato ainihin zaman lafiya. Sai ce atahu rajulun, bari ka ji wani abun mamaki abin da shehunai ne suke yi. Yace atahu rajulun marratan, wani mutumi wata rana ya zo masa, fakala ya ce ya sayyadi, ya kai sayyadi, ya faɗa wa Shehu Tijjani, ja'altu laka min mali kaza wa kaza, Yace na sanya maka a cikin dukiya na zan baka miliyan kaza ko dubu kaza. Mahabbatan fika, domin nuna maka soyayya, wa hadiyatan laka, da kuma kyauta. Fa qabila minhu, sai ya karɓa a hannunsa zalika, wa tarahu baina yadayhi, sannan kuma sai ya ajiye abin a gabansa. Summa asara lahu fi uznihi qa'ila, sai wannan mutumin sai ya zo jikin kunnen Shehu sai ya ce masa, ya sayyadi, atlubu minka an taf'ala li kaza wa kaza. Yace ina so da Allah ka mun kaza da kaza na addu'a. Fa qala lahu Shehu, shi Shehu Tijjani ya ce masa, irfa mata aka ɗauki kuɗinka. Walam yaqbal minhu, bai karɓa ba. Wa kana idza a'tahu ahadun shay'an wa talaba minhu du'a yaruddu alaihi atiyatahu. Idan ka zo ka ba wa Shehu Tijjani kuɗi sai ka ce masa ya maka addu'a, to yakan mayar maka da kuɗinka kuma ba zai yi addu'an ba. Dan Allah haka malaman ɗariƙa suke a yau? Dan Allah haka suke? To wannan muna isar da sako ne wa muridai, ku gane ina suka dosa. Yawa, ya ce wallahu yuballighuka muradak, Allah zai isar maka da sakonka. Waja'ahu marratan ukhra, sai sake zuwa masa a wasu lokuta, rajulun fa sallama alaihi, ya masa sallama, wa dafa lahu darahiman faraddaha alaihi, ya bashi kuɗi sai ya mayar masa. Yace la tahillu li sadaqatan, ya ce ni bazan ci sadakanka ba, ana ganiyun an hana, wadatu akanta. Wasu ila yawman, aka tambayi Shehu wata rana an sababi adami kabulihi hadaya, me yasa baya karɓan kyauta, ma annan nabi sallallahu alaihi wasallam kana yaqbaluha, alhalin ga manzo Allah yana karɓan kyauta. Kanatil hadiyya hadiyatan wal yawm, sai Shehu ya ce ya kasance kyauta a zamanin manzon Allah kyauta ce sarat, amma wal hadiyatul yawma sarat rashawa. Yace kyauta a yau idan masu kuɗi sun baka rashawa ne. Inji Shehu ya ce fa fi zamanina la yu'ti annas bi kasril mawadda, mutane ba sa ba da kyauta da niyyar soyayya fi dini, addini, lil husuli ala agradihim al fasida, face sai suna da manufarsu wanda yake mummuna a kanka. Saboda haka Shehu yake karɓa. Yau kun je gidan gwamnati kun karɓo kuɗi, ko kun karɓo kaza, ko kun karɓo kaza, ko wani ɗan siyasa ya baku kaza. Waye ce ku je ku karɓa? To a can ga Shehu ya ce ku yan fashi ne, a nan kuma ga irin halin sana duka kun ajiye. Me kuke yi? Neman kuɗinku. Wannan kenan. Allah madaukakin sarki ya sawake. To muna karanta wannan ne dama saboda mu tsayar da hujja. Mai neman bayani ɗauki wannan littafin, Adwa'un ala Sheikh Ahmad Tijjani wa atba'uhu. Allah madaukakin sarki ya samu dace. Ubangiji Allah madaukakin sarki ya datar da mu. Wannan shine abin da nake so dama mu haska, kuma Allah madaukakin sarki ya gwada mana gaskiya gaskiya ne ba mu ikon binta, ya gwada mana ƙarya ƙarya ce ba mu ikon kaurace mata. Allah madaukakin sarki ya amfanar da mu cikin abin da muka faɗa ya zamto na daidai. Akwai mai tambaya? Na'am. Tambaya ɗaya za mu iya amsa malam, lokaci ya ja. Na'am.
Salamu alaikum.
Na'am, alaikum assalam.
Wata rana Wata rana tsakanin Jos da Abuja.
Okay, kana da tambaya? Na'am. Tsakanin Jos da Abuja
Kasan akwai wani hanyar jirgin da ana sayar da kaji a wurin.
da ake yin sa. Na'am. Eh.
To wata rana wani babban soja da ya zo, ni na tafi Abuja ne tare da mai gida na muka samu wannan rigima.
Na'am.
Wata rana babban soja ya zo wurin, ya ce ana sayar da manyan-manyan kaji a wurin.
Na'am. Na'am.
In ka wuce Jos kaɗan, in kaɗan gangara can, akwai wani hanyar jirgi.
Na'am. Riyam ne ko? Riyam ne? Riyam ne wajen titin jirgin nan.
Ba yawwa, wannan soja da ya zo sai ya buɗe boot nasa ya ce to yana son kaza
Na'am. Na'am. Na kaza.
na kaza. To shikenan da ya sayi ya ba su kuɗin, a zai ba su sa boot ɗin ba.
Kawai sai suka rufe but din.
Sai suka ajiye na kawai suka rufe masa boot, ya ce oga mun riga mun sa, tafi abunka. Shikenan da oga ya tafi Abuja ya je sauka gidansa sai ya aiki yaransa cewa a buɗe boot akwai kaji.
Ka ji arne ko? Allah ya sauke.
Aka buɗe ba ya ce ai oga ai ba kaji.
Na'am. Ba kaji sun fita ne ko ba a sa su ba ne?
Ba sa ba. To shikenan sai ya yi waya wa kwamanda kusa da wurin.
Eh.
Sai ce gashi gashi fa abin da ya faru.
Eh.
To wallahi da suka ɗauki irin motar buɗaɗɗiya ɗin nan da suka je a wannan wurin, irin dukan da suka yi wa mutane a wurin har da mata.
Eh. Eh.
Aka ɗebe su can aka cika kowane mutum 10,000.
Aka cika su a cikin abin nan. To ka gani, kaga ha'inci ne wannan.
To daga wannan wurin ba su sake yin wannan abu a wurin ba.
To ka gani, ha'inci ne wannan, ha'inci ne wannan. To da kaga addinin su na Kristanci, ai musulunci, Kristancin su bai koya musu zalunci ba su ma.
Wallahi.
To amma kuma zaluncin suna nan suna yin sa. Allah ya sawake. Na'am malam.
Kamar karatun ka na ɗazu,
Karatu da muka yi dazu, na'am.
ka ce kar ka je church. To kamar jana'izar su fa?
Eh, zana'idan su bai halatta ba. Bai halatta Krista ya mutu ka je kaka ce zaka masa zana'ida a church ba, bai halatta ba. Addinin mu ya hana mu.
Bin
Bin gawansu ma bai halatta ba. Amma kana iya musu ta'aziyya daga inda kake. Masalan a ma'aikatan ku shugaban ku ne a ma'aikata sai ya mutu. Da ya mutu shikenan aka zo za a je a masa sallah irin nasu. Za a masa kaza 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 kaza, a sa shi a akwati, ba za ka je ba. In an tambaye ka me yasa, ka ce addinin ka ne ya hana ka, ba wani abu ba ne. Addinin ka ne ya hana ka. A ladubban ku na addini an ba ku dama ku yi ma wanda ya mutu ba musulmi ba ku masa ta'aziyya, ku ce Allah jikan rai, amma ba a baka dama ka je ka coci ka je ka masa sallah ba. Addinin ka ne baka dama akan wannan. Abinda addinin ya ce kai kenan. Kuma in ya san addinin sa, shi ma ya san akwai wannan. Saboda haka kai ma ya baka dama kai addinin ka. Yawa, abinda ake so musulmai su tsaya kenan, su tsaya kan addinin su. Saboda haka baya halatta ka je ka coci sallatan mene? Sallatan gawan wani krista idan ya rasu a coci, ko ka raka gawansa, bai halatta ba. Ba rigima ba ne, ba neman tashin hankali ba ne, ba wai komi ba ne, a'a. Yadda addinin ka ta baka dama ka rataye cross kake yawo da shi, duk wanda ya ganka ya san krista ne, to mu kuma haka mu ma addinin mu ya ce mana kar mu bi gawanka idan ya mutu, in ka mutu mu maka ta'aziyya kawai daga inda muke, mu ce Allah ji kan rai, shikenan.
Amma malam, bai halatta kuma ka je gidansu ba. Kamar idan an gama komai daga baya za ka iya zuwa gidan mutumin ka je ka gaida ɗan uwansa?
Shi wanda abin ya shafa kana iya kiransa a waya, ko kuma hanya ya biyo da kai, idan akwai alaka mai kyau tsakaninku sai an gama komi, to kana iya gaishe da wani da sauran iyayensa. Yawa, sai ka gaishe su cewa ya haƙuri, shikenan. Yawa.
Kamar irin wanda ake amana da su din kenan, malam.
Na wanda ake amana da su dama ake magana ai. Yawa, ana magana ne wanda suke ake amana da su, ko kuma waɗanda suka mutu dan uwanka ne. Wani Allah na iya jarabtan ka, kai musulmi ne, kaninka wane ne? Ba musulmi ba ne, krista ne. To kaga ba za ka bi gawansa ba, ma za ka yi mene? Akwai alhuduna tsakaninku, akwai wato ainihin mene? Akwai wato ainihin alaka ta jini tsakaninka kai da shi. Kaga za ka yi mene? Gaisuwa ma waye? Wa matansa da ƴaƴansa da sauransu, amma ba za ka je wajen mutuwarsa ba. Me yasa? Saboda addini na ya hana ni, ni musulmi ne. Ba kayan rigima ba ne ba. Lamarin addini, duk mai ilimi yake ya san civilization na duniya da wayewa, yake da sakafa ta rayuwa, ya riga ya san lamarin addini ba mun wasa ba ne. Su ma sun sani a addinin su, su ma sun sani. Su aka bai da alaka da tashin hankali, bai da alaka da wani abu. Kawai a addini na ya hana ni, shikenan. Ba wani dogon magana a ciki. Addini na ya hana ni, bai bani dama akan haka ba, shikenan. Na'am.
Kamar azumi sai a ce 30 za a yi, sai mutum ya ce a shi ba zai yi ba, ba zai yi guda ɗaya.
Na'am. Wannan rabu da su, sai mun je 29 tukun. Duk shekara muka musu kusa irin wayannan. Allah kai mu 29. Masu faɗan bakar magana, na'am.
Magana daidai gaban da me ingancin hadisin da yake magana ka zo wuce ta jikin makabartansu ka ce musu albishirin ku da wuta, ya ingancin hadisin?
Na'am. Gaskiya wannan ban da matsaya akan wannan hadisin, sai na duba shi.
Kaga ana ce mun Allah ya ƙara musu nauyin ƙasar nan.
Yawa, abin da to kai shiru mana kawai, dole kai magana ne, kai shiru mana. Ban ni da gaskiya inganci, ban san ingancin hadisi, hadisi ne ma ko ba hadisi ba ne. Gaskiya ban da masaniya akan wannan, cewa an ka zo shigewa cikin makabartansu yawa ka faɗi cewa Allah ya kara musu nauyin ƙasa ko Allah ka yi menene, wallahi ban sani ba wannan. Ba ni da masaniya kan wannan. Hadisi ne ko magana ne, ba na yi bincike akai, ban san wannan ba. Wannan kenan. Amin, amin.
Wannan dangane da 'yan ɗariƙa da aka magana su.
Na'am, yan ɗariƙa da muka yi magana.
Abin da aka rubuta aka karanta a Dai ba mu da su ma kenan kawai gaba.
A cikin littafin su, na'am. Sosai ma. Ka san abin da shugaba yake faɗa, ya ce idan za ka bi abin da yake cikin littafin su, kusan yanzu za ka gaba babu ma 'yan ɗariƙan ne. Sun ƙare kai. Kawai yanzu 'yan 419 ne. Yawa, a sai dai irinsu 'yan anti. Irinsu 'yan anti su suke ɗariƙa na gaskiya ai. Yawa, saboda shi ɗan anti shi ai kafircin tsantsagwar yake yin ta. Yawa. Ta Allah madaukakin sarki ya shiryar da mu. Allah madaukakin sarki ya samu dace, mu dakata haka. اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد. اللهم انا نسالك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم اصلح لنا ديننا الذي عصمة امرنا، واصلح لنا اخرتنا التي اليها مآدنا. اللهم انك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا. ربي يسر ولا تعسر. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربي يسر ولا تعسر. ربي يسر ولا تعسر. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا.
Allahumma innaka afuwun karimun tuhibbul afwa fa'fu anna. Allahumma taqabbal salatana wa taqabbal siyamana. Allahumma taqabbal salatana wa taqabbal siyamana. Allahumma innaka afuwun karimun tuhibbul afwa fa'fu anna. Allahumma bika nuqatil wa bika nusawil wala hawla wala quwwata illa billah. Ya Ubangiji Allah, ka kara wa rayuwarmu albarka. Ubangiji Allah madaukakin sarki, ka kawo mana saukin rayuwa. Allah, ka sassauta mana saukin kayan abinci a Najeriya. Wayanda suke zuwa daga nesa wajen wannan karatu, Allah madaukakin sarki ya saka musu da alkhairi. Ubangiji Allah madaukakin sarki ya samu cikin al'umman da Allah madaukakin sarki ke musu rahama kuma ke rubuta su a wajensa. Ubangiji Allah madaukakin sarki ya karɓi ayyukanmu na ƙwarai. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wassalamu alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Sai gobe idan Allah ya kai mu.